أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
إليه يرد علم الساعة.
Izuwa Ubangiji ake mayar da ilimin sanin lokacin alkiyama.
وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
Babu wata itaciya da ke fita daga cikin kwasfanninta ko kuma wato wata mace ta samu ciki ko ta haife sai da izinin Ubangijinsa.
ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
Ka ambata ran da suke kiransu abu suna cewa ina abokan tarayyar nan Allah yake kiransu, ina abokan tarayyar da kuke riya cewa su ma ababen wato bauta ne. A ran nan za su dinga cewa Ubangiji mun tabbata maka cewa babu wani abokin tarayya tare da kai.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل.
Abin da suke bauta wa kafin wannan rana ya kawo gabaransu na gumaka.
وظنوا ما لهم من محيص.
A ran nan suka tabbatar da ba su da gurin gujewa Ubangiji subhanahu ta'ala.
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير.
Mutum baya kosawa da yin addu'a ta alkhairi.
وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
Amma idan sharri ya same shi, misalin kamar tsananin talauci ko rashin lafiya, sai ya kasance mai ɗebe haso daga rahamar Ubangiji.
ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة.
Kuma wallahi idan muka ɗanɗana masa wani abu na rahama daga gare mu kamar wadata ko samun lafiya bayan tsanani da ya shafe shi, sai dinga cewa lallai abin da yake mummuna ya kau gabaransa.
نعم.
Kuma baya zaton ma alƙiyama za ta tsaya.
ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى.
Kuma yana cewa wallahi idan aka mai da shi zuwa Ubangijinsa ina da sakamakon aljanna a gare shi bayan wannan wato mummunan aikin nasa.
فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Wallahi da sun za mu labarta wa kafirai da abin da suka aikata, za kuma mu ɗanɗana musu daga azaba mai kauri.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه.
Idan muka yi ni'ima ga mutum sai ya bijire ga barin gode mana, kuma sai ya nisa da ɓangaren nan nasa yana mai girman kai ga Allah.
وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Amma idan abin da yake na sharri ya same shi sai ka gan shi ma'abocin faffaɗar addu'a, ina neman yayewa daga Allah.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
Ce ne ku bani labari idan Alkur'ani ya kasance daga Allah yake sannan kuka kafirce da shi, to wane ne wanda ya kasance mafi bacewa wanda ya kasancewa cikin saɓani mai nisa gabarin gaskiya?
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.
Da sanda za mu ta nuna musu ayoyinmu a cikin sararin samaniya da kuma wato kan doron ƙasa, na daga wato wuta iri-iri da kuma wato tsirrai haka a cikin bishiyoyi, al'amura masu ban mamaki wanda za su dinga nuna samuwar Allah. Allah ya alƙawarin cewa zai ta bayyana su, zai ta bayyana su, zai ta bayyana su, har dai mutane su tabbatar da cewa lalle Allah tabbataccen sarki ne. Muna maganar masu inkarin wutar zaƙumu, a bishiyar zaƙumu, suna ganin kamar abu ne ba mai yiwuwa ba, ai ita bishiya akwai wuta a cikinta. Amma ya za a ce Allah kuma ya halicci bishiya ta zaƙumu tana cikin wuta, kuma tare da bishiyar nan akwai ruwa a cikinta? To akwai abubuwa da suke mun ba da misali na wannan da a yadda ake fidda kankara daga cikin wannan ala ta turawa abin firij eh. To da irin waɗannan abubuwa ga sanyin nan na air condition daga cikin wuta ake fitar da shi. To yanzu haka abin da yake faruwa akwai irin barakin na wuta inda suke aman wuta, duwatsu suna aman wuta. Amma kuma akwai wanda na gani wanda wutar tana fita kuma gefenta kuma ga ruwa, ga ruwa nan, ga hayaƙin wuta, wato garwashi na wuta jaziri na gudana, nan kuma ga ruwa a ciki. Allah ne ya haɗa ga wutar ga kuma ruwan, ga wuta kuma irin ta barakin ta nunnunka ƙarfin wutar da take samuwa cikin itatuwa da sauransu. To waɗannan ayoyi ne Allah ya ce zai ta nuna su a cikin duniya ɗaya bayan ɗaya.
Har mutane sai har sai mai rabo sai ya yarda cewa Allah shine Allah.
أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Shin bai ishi Ubangijinka cewa shine mahalarci ga komai ba? Ya ishe shi.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم.
Na'am, lalle sun kasance cikin kokwanto ga saduwa da Ubangijinsu.
ألا إنه بكل شيء محيط.
Na'am, wallahi Ubangiji mai kewayewa ne shi da sanin komai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
حميم عين سين قاف.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Irin yadda Allah ya wahayi ga waɗanda ke gabanin kan annabawa, haka yake maka wahayi. Wato shi Ubangiji Subhanahu Wataala yake maka wahayi da cewa shi ne mabuwayi cikin mulkinsa kuma gwani cikin aikinsa. Mulkinsa mai da ƙasa sun tabbata a gare shi, mallakar su da halittarsu da bautarsu.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
وهو العلي العظيم.
Duk abin da ke sammai da ƙasai sun tabbata a cikin mulkinsa da halittarsa da ƙudurarsa, kuma shi ne maɗaukaki cikin halittarsa, mai girma cikin su.
يكاد السماوات يتفطرن من فوقهن.
Sammai suna kusa su kyarkece daga saman su.
والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض.
Sammai suna kusa da su kyarkece daga samansu saboda tsoron Allah Subhanahu Wataala. Mala'iku su ma suna ta yin tasbihi, suna haɗawa da gode su a kowane lokaci, sannan suna neman gafara ga muminai da suke doron ƙasa. Kullum mala'iku suna cewa Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara.
ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Na'am, wallahi Allah shine mai gafara ga mazuwansa, mai rahama ga muminai.
والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم.
Wanda suka riƙe abin bauta ba Ubangiji ba, Allah ne mai kiyayewa ga abin da suke aikatawa, kuma sai ya saka musu.
وما أنت عليهم بوكيل.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama ba mai tilasa ne gare su kan sai sun ba da gaskiya ba.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
Haka nan muka yi wahayi gare ka ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, muka yi maka wahayin Alkur'ani, Alkur'ani Balarabe, don ka dinga gargadar da mutanen Makka da waɗanda suke makotaka da su da duk duniya baki ɗaya. Ka dinga tsoratar da mutane ranar gamuwa da Allah, a ran da kiran juna yake yawaita, shi ran alkiyama.
Na'am.
Wanda babu shakka cikin tabbatarta.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Wanda a wannan rana mutane za su kasu kashi biyu, wani yanki za a ce ku yi aljanna, wasu kuma za a ce ku yi wuta.
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة.
Da Allah ya ga dama da sai ya sanya mutane kan addini guda ɗaya, shine addinin Musulunci.
ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Sai dai ya raba mutane su kasance masu rabuwa ɓangare biyu, 'yan aljanna da 'yan wuta, dan ya shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa, su ne muminai. Su ka azalimai ba su da wani majibincin lamari ko mataimaki da zai hana musu azabar Allah.
أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى.
Bari dai sun riƙi ababen bauta ba Ubangiji ba. Allah kuma shine majibincin lamarin muminai, sannan shine wanda yake raya matattu bayan mutuwarsu.
وهو على كل شيء قدير.
Shine mai iko bisa komai.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمهم إلى الله.
Duk abin da kuka samu saɓani a cikinsa da ku da kafirai a cikin kowane abu, to hukuncinsa abin mayarwa ne zuwa Ubangiji, shine zai muku hukunci tsakaninku.
فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Hukuncinsa abin mayarwa ne zuwa Allah, kuma mai wannan hukunci shine Allah Ubangiji na, kuma gare shi na dogara, zuwa gare shi nake mai da al'amurana.
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه.
Shi ne mahalicin sammai da ƙasai wanda ya ƙage su ba da misalin da ya kwaikwaya ba, sannan shi ne wanda ya sanya muku mataye daga cikin kawukanku, ya fitar da Nana Hawwa'u daga Annabi Adamu, sannan kuma ya halitta muku manyan dabbobi, ya halitta muku nau'i daban-daban, maza da mata daga cikinsu.
ليس كمثله شيء.
Babu wani abu kamar misalin Ubangiji. Shi ne wato fassararsa, kullu ma khadara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Duk abin da zai zo a cikin tunaninka Wanda za a ce Allah ko kama ne, ko yana kama da kaza, ko yana kama da kaza, ko me zai zo cikin tunaninka, Allah ya saba da wannan abu. Wato bai halatta ba ma mutum ya fara tunani akan neman mamuran wani abin da zai iya sifanta Allah da shi, saboda Allah ba zai sifanta da komai ba. Ya faɗa ya ce babu wani abu wanda yake za a ce wannan irin misalin Allah yake, babu wannan.
وهو السميع البصير.
Shi ne mai jin abin da ake faɗa, mai ganin abin da ake aikatawa.
له مقاليد السماوات والأرض.
Mabuɗan arzikin samai da ƙasai suna hannun Ubangiji.
يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, yana kuma ƙuntata arziki ga wanda ya so don ya jarraba kowanne daga cikinsu.
إنه بكل شيء عليم.
Wallahi shi Allah masani ne shi da komai.
شرع لكم من الدين ما وصي به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Ya shar'anta muku a cikin addini irin abin da ya wasiya da shi ga Annabi Nuhu tun a farkon shari'a, domin shi ne wato wanda aka fara ganin shari'a a zamaninsa, Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, da kuma abin da ya wahayi zuwa wato zuwa gare ka sallallahu alaihi wasallama, da abin da ya wasiya da shi ga Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa, cewa ku tsaye da sallah, kada ku rarraba a cikin addini.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه.
Abin da kuke kiran mushrikai na kaɗai ta Allah yayi nauyi a cikin zukatansu.
الله يجتبي إليه من يشاء.
Allah ne yake zaɓin wanda ya ga dama zuwa kaɗai tashi daga cikin bayinsa.
ويهدي إليه من ينيب.
Shi ne wanda yake shirya wanda ya mai da lamarinsa zuwa gare shi.
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Ma'abota addini ba su dinga rarrabuwa ba sai bayan da ilimi ya zo musu na kaɗai ta Allah dan shi shigi tsakaninsu.
ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم.
Ba dan kalmar da ta gabata daga Ubangijinka ba da jinkirta wato azaba sai lokacin alkiyama, to da ya gaggauta hukunci ga kafirai, ya halakar da su tun a duniya.
وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Wallahi waɗanda aka gada musu littafi tun daga bayansu, su ne Yahudawa da Nasarawa, sun kasance suna cikin kokonto mai aukarwa zuwa tuhuma a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم.
Ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka yi ta kira zuwa kaɗai ta Allah, ka daidaita irin yadda aka umarce ka, kar ka dakata son zuciyarsu.
وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم.
Ka ce na ba da gaskiya da abin da Allah ya sauka ni littattafai, an umarce ni in zama mai yin adalci tsakaninku a cikin hukunci.
الله ربنا وربكم.
Allah ne Ubangijinmu, shi ne Ubangijinku.
لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Sakamakon ayyukanku ya tabbata gare ku, sakamakon namu ya tabbata a gare mu.
لا حجة بيننا وبينكم.
Ba jayayya tsakanin mu da ku.
الله يجمع بيننا.
Allah ne zai tara tsakaninmu don hukunci ran alkiyama.
وإليه المصير.
Makoma ta tabbata zuwa gare shi.
والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب.
Wanda suke jayayya cikin lamarin addini bayan abin da wato aka kira su zuwa gare shi na imani da irin bayanan nan na hujjar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'jizozinsa, waɗannan hujjojinsu raunana ne nan ga ubangijinsu, sannan kuma fushi ya tabbata a gare su daga Allah.
ولهم عذاب شديد.
Azaba matsananciya ta tabbata a gare su.
الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان.
Allah ne Allah da ya saukar da Alƙur'ani da gaskiya kuma ya saukar da adalci.
وما يدريك لعل الساعة قريب.
Wa ya sani ka cewa watakila alƙiyama ma ko tana kusa kusa da aukuwa.
يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها.
Waɗanda ba sa ba da gaskiya da ita su suke garajin cewa yaushe za ta zo, yaushe za ta zo, don ba su san bala'in da ke cikin ta ba.
والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق.
Su ko waɗanda suka ba da gaskiya da Allah a tsorace suke da lamarin alƙiyama, kuma sun tabbatar da cewa ita gaskiya ce sai ta auku.
ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
Na'am, wallahi waɗanda suke kokonto cikin alkiyama sun tabbata a cikin bata mai nisa ga barin gaskiya.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء.
Allah ne mai tausasawa cikin lamarin bayinsa, shine kuma wanda yake arzuta wanda ya ga dama daga cikin bayinsa.
وهو القوي العزيز.
Shine mai ƙarfi mabuwayi akan dukkanin abin da ya so.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه.
Allahu latifun bi ibadihi. Allah subhanahu wataala yana yi kansa kirari cewa shi mai tausasawa ne ga bayinsa. Irin wannan ludufin yana da ban mamaki, yana da ban mamaki da gaske. Wato sau da yawa mutum yakan zauna ko a ɗakinsa ko kuma a waje, bacci ya ɗauke shi. Idan baccin ne ya ɗauke shi, to wani abin da yake mai cutarwa, ko kunama ko maciji, sai su tasan masa. In dai yana bacci, to insha Allah Allah zai kaɗe masa wannan abun. Zai wuya a ga mutum yana cikin larurar bacci ya rafkana kan Allah ya sa masa wata larurar da ba yadda zai yi, tafi ƙarfinsa, misalin kamar baccin, sannan wani abu ya cuce shi yana bacci, zai wahala. To wannan ludufin shine yake bin bayi a kowane lokaci. Idan mutum ya shiga cikin larura ko bacci ko wani rashin lafiyar da ya sa bai san ina yake ba, to idan wani abin da ya zo zai cuce shi zai zo, ko aljani ko wani abu, Allah sai ya buge shi, shi bai san sanda aka masa wannan aikin ba. Haka wannan ludufin nasa yake a cikin komai. So da yawa kuma mutum zai nemi abu, wato sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya ga cewa in ya bashi abin nan akwai matsala tare da shi, zai haifar masa wata illa. Saboda haka Allah sai ya hana shi wannan abu. Wataƙila shi ya damu, ina ganin yana ta neman kaza bai samu ba, yana neman kaza bai samu ba, amma Allah ya san cewa in ya bashi wannan abun to fitina ne a tare da shi. Sai ya luɗufi latifu, sai ya aiki, sai ya hana shi wannan abun, hana shi kuma sai ya zama alkhairi tare da shi. Irin wannan suna nan a cikin rayuwa kullum ana ta ganin su ba dare ba rana.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه.
Wanda ya kasance yana nufin duniya da aikinsa, sai mu ƙara masa a cikin sakamakon aikin nasa, daga ɗaya ma sai mu bashi ninki har zuwa 10 ko sama da haka.
ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها.
Wanda kuma yake nufin duniya da sakamakonsa, sai mu bashi daga sakamakon duniya din, amma babu abin da yake na ninninkawa.
وما له في الآخرة من نصيب.
Kamar misalin wato wanda ma bai ma yarda da lahirar ba, amma kuma ya zo yi alkhairi, to Allah zai ninka masa, amma ba shi da sakamako a ranar lahira. Yanzu da yawa kamar 'yan kwanakin nan, kwana 3 kenan nake jin ko an ce akwai wani wanda ba musulmi ne shi ba, amma kuma ya wani abu mai kyau, ya ware wata kamiyya ta abinci yana ta rarrabawa mutane, kuma yawancin wanda yake ba abincin nan duk musulmi ne. An ce a Kaduna yake, yana ta bayarwa, yana ta bayarwa, kuma shi ba musulmi ba ne, amma ya san cewa musulmi suna da buƙatar taimako, musamman a irin yanayin da ake ciki, bara ya fidda dukiyarsa ya sai abinci ya raba musu, kuma shi ba musulmi ba ne. To irin wannan in yayi ba shi da lada a lahira, amma kuma abin da yake da shi a duniya Allah zai ƙara masa, Allah zai ninka masa. Irin wannan yana da kyau.
وما له في الآخرة من نصيب.
Amma fa a lahira ba shi da rabon komai. Da Allah ya sa ya imani sai ya samu tudu biyu, ya samu a ninka masa kuma a ba shi sakamakon a can.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله.
Ko kuma suna da wasu shaidanu da suka shar'anta musu na abin addinin da Allah bai izini da shi ba, na bauta wani Allah.
ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم.
Ba dan kalmar nan da take Allah ya alƙawari da ita ba, na cewa zai jinkirta wa kowa sai an je alƙiyama ya yi masa hukunci, da a duniya za a gaggauta yin hukunci tsakaninsu.
وإن الظالمين لهم عذاب أليم.
Wallahi azzalimi azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم.
Kana ganin azzalimai ran alkiyama suna tsorace da abin da suka aikata, kuma lallai sakamakon wannan sai ya same su.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات.
Su ko da suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa sun tabbata a cikin wato dausayen nan na aljanna.
لهم ما يشاءون عند ربهم.
Duk abin da suke so na alkhairi ya tabbata gare su nan ga ubangijinsu.
ذلك هو الفضل الكبير.
Wannan shine fifiko mai girma.
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Irin wannan kyakkyawan sakamako na aljanna da ni'imominta shine irin sakamakon da Allah yake albishir da shi ga bayinsa waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka managarta.
قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القرب.
Gaya musu ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni ba zan tambaye ku lada akan isar da wannan saƙon da ne muku ba. In ma hadda abin da zan tambaye ku shine sai ce da ku ku so ƴaƴan ɗakina, ku ƙaunace su, ku girmama su, shine abin da wato zan so daga zan nema daga gare ku. Saboda haka girmama wanda ya danganta ya zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu ne wanda yake Alkur'ani ya zo da shi. Wajibi ne duk wanda ya danganta zuwa gare shi a martaba shi, a girmama shi gwargwadon iko. In ya gaskata to ka dace da abin da wato Allah ya ce kai kayi, in ma bai gaskata ba to kuma kai dai ka ba da naka wajibin. To haka ya kamata.
ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا.
Wanda kuma ya aikata abin da yake kyakkyawa za mu ƙara masa sakamako a cikinta, shine sai mu ninninka masa wannan sakamakon kyakkyawa.
إن الله غفور شكور.
Wallahi Allah mai gafara ne ga zanuban bayansa, mai godiya ne ga ma'abota da'arsa.
أم يقولون افتري على الله كذبا.
Bar dai wani yayi suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kaga wa Ubangiji abin da yake ba na gaskiya ba, ya danganta masa Alqur'ani.
فإن يشاء الله يختم على قلبك.
Allah ya ce to ai idan ya ga dama sai ya daure cikin zuciyarka.
ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته.
Allah yana shafi abin da yake na ƙarya, ina tabbatar da gaskiya da kalmomin nan nasa da yake saukar da su ga annabawansa.
إنه عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah shine masani da halin da ke zukatan bayansa.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون.
Shine sarkin da yake karɓan tuban bayansa masu tuba zuwa gare shi, sannan kuma yake afuwa ga wato miyagun ayyuka ga wanda ya tuwo daga gare su, kuma yake sanin da yawa daga abin da bayi suke aikatawa.
ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله.
Shine mai amsa waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, yake kuma ƙara musu daga fifikonsa.
والكافرون لهم عذاب شديد.
Su kafirai azaba matsananciya ta tabbata a gare su.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض.
Inda Allah zai shimfiɗa arziki ga bayinsa, ya zama kowa a bashi abin da bashi da buƙatuwa zuwa kowa, da sai su dinga shishigi a doron ƙasa.
ولكن نعم، ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
Sai dai Allah yana raba arziki da gwargwadon abin da ya ga dama zai bayar, gwargwadon abin da ya san na maslaha tsakanin bayinsa. Inda zai saki arzikin kowa a bashi abin da bashi da buƙatuwa zuwa kowa, to da fa rayuwa ba za ta yiwu ba. Kamar misalin yanzu a ce akwai waɗanda Allah ya wadata su, sai su kwana 30 ba su ma fita daga gidansu ba, sai su kwana 30 ba su fita ba, saboda ba wani abin da suke buƙata sai sun je waje sun nemo. Duk abin da suke da buƙata akwai shi a gidan, sai su kwana 30 ba su fita ba, ba tare da sun cutu ba. Akwai kuma waɗanda su kuma Allah ya hore musu wannan fitar, su dinga fita suna zuwa suna aikin da mawadatan za su dinga amfanuwa da wannan aikin nasu, ba za su iya rayuwar ba sai sun fita. To idan aka ce wato an wadata wa kowa yayi abin da an ba kowa abin da yake da buƙata, to masu fitan na fa su ma ba za su fita ba. Saboda haka sai a waye gari ba masu zuwa gona, ba masu zuwa kasuwa, babu ƙananan ma'aikata, ba masu gyara ruwan da za a kawo a ba mutane, ba masu san'anta abincin da za a kawo a ba mutane. Sai rayuwa sai ta wahala. Akwai ayyukan da sai na ƙasƙanci wanda su waɗannan marasa shi idan Allah ya hore musu. Yanzu akwai wanda in an ce da shi ya zo ya gina wa kansa gida, ya zo ya gini, ya zama lebura, ya dinga ɗiban siminti yana kaiwa sama ana ginawa, sai dai a fasa gina gidan. Ko nawa za ka ba shi ba zai iya ba. Wannan ma mai sauƙi kenan. Ina magana ya san masai. Akwai wanda in ka ce za ka ba shi miliyan 1 ya maka ya san masai, ba zai iya ba. Akwai wanda kuma za ka ba shi abin ƙanƙani sai ya je ya maka. Allah ya hore masa wannan abu. Saboda haka waɗanda aka ba su dukiyar a wadace, to kuma dole sai sun saki dukiyar. Akwai wanda ba su da ita kuma suna da buƙatar a ba su wannan abin su rayu da shi, kuma su yi irin aikin da su masu wadatar ba za su iya ba. Saboda haka Allah sai ya raba arzikin gwargwadon maslaha, gwargwadon yadda rayuwa za ta tafi cikin jin daɗi. Komai nasa da hikima subhanahu wataala. Yanzu irin yadda matasanmu suke, aikin ma ba kowanne suke so ba. Aikin ma sun fi son da ya kowa A ce shi kenan ya samu ya je a zaɓe shi zama ɗan siyasa ya dinga ɗibi da kanka. Aikin ma an rena shi yanzu. Aikin ma an rena shi, ko neman aure sai a ce wai ba za a ba mai koyarwa ba, ba za a ba duk irin wannan abubuwan malam makaranta. To malaman makaranta a cikinsu aka yi shugabannin ƙasar nan, ai duk akwai malaman makaranta a ciki. Eh, babu abin yarwa, kowane aiki da aka gan shi akwai hikimarsa, kuma al'umma tana da buƙatar aikin kowa, da na ƙasan da matsakaicin da na sama, kowa ana da buƙatarsa. Hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala.
إنه بعباده خبير بصير.
Wallahi Allah mai gani ne kuma masanin halin bayinsa, yadda ya san ba zahirin haka ya san baɗininsu.
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته.
Shi ne sarkin da yake ba da ruwa bayan mutane sun ɗebe haso gabanin samuwarsa, kuma yake daidaita rahamarsa.
وهو الولي الحميد.
Shi ne majibincin lamarin bayansa, shi ne abin godewa cikin aikinsa a kowane lokaci.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة.
Ina daga ayoyin nan na Ubangiji halittar sammai da ƙasai da abin da ya daidaita a cikin su daga abin da yake motsi a doron ƙasa. Bayan ya samar da ƙasar kuma sai ya shirya abin da suke motsi a bayan ƙasa ɗin. Mutane ne, dabbobi ne, tsuntsaye ne, bishiyoyi ne, duk kuma izo samar da su a ciki.
وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Kuma shi mai iko ne a bisa tattara su idan ya ga dama.
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Abin da ya same ku ya ku muminai na daga jarrabawa da Allah yake muku na tsanance-tsanance da ake fama da su, na daga wato ƙarancin wutar lantarki, na daga satan mutane, na daga 'yan daba da suke hayatan mutane, duk wannan yana daga abin da ya sa hannun mu yake aikatawa, shi jawo ake jarraba mu da waɗannan musibobin. In muna so Allah ya ɗauke su, sai mu gyara abin da ke tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kar mu dinga kai Alƙur'ani nesa.
Na'am.
Mu dinga jin da mu yake magana. Duk sanda Allah yake ba da waɗannan ayoyin, ajiye su a kanka, da kai yake magana, ba da wasu can shekara 1000 ko shekara dubu da ɗari kaza ba.
Na'am. ويعفو عن كثير.
Yana afuwa ga irin kusakuran da muke da dama wanda baya kama mu da su. Yan kaɗan ne a cikin guda 10 sai riƙe guda ɗaya ko guda biyu don ta kayanka. Ragowa kuma sai afuwa a kansu.
وما أنتم بمعجزين في الأرض.
Kuma ku ba za ku yi tsere wa Allah a guje a doron ƙasa ba.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ba ku da wani majibincin lamari ko mataimaki ba Ubangiji ba.
ومن آياته الجواري في البحر كالأعلام.
Ina daga ayoyin Ubangiji yadda ya saka muku manya-manyan jiragen ruwa da suke gudu gingin gingin a cikin koguna, kai ka ci girman manyan duwatsu. Suna ɗauke da arzikinku da kuma rayuwarku a ciki.
إن يشأ يسكن الرياح فيظللن رواكد على ظهره.
In Allah ya ga dama sai ya dakatar da iskar da take tura su, sai kawai a ga jiragen nan sun yi bambaro a kan ruwan, ba gaba ba baya.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
To wallahi a cikin Allah ya sako iskar da za ta dinga kaɗa jirage suna tafiya inda kuke so, to akwai aya mai nuna girman Allah da dukkanin bawa mai juriya mai gode wa ni'imomin Ubangiji, shine mumini.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير.
Ko kuma Allah ya kifar da jiragen da suke cikin ruwan, ya kifar da su a cikin ruwan su ɓata saboda abin da bayi suke aikatawa na zunubai. Allah fa yana afuwa kan abubuwa da yawa wanda bayi suke aikatawa, baya su baya kallon wanne ne musu hukuma a kansu.
ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Waɗanda ke jayayya cikin ayoyinmu sun tabbata cewa ba su da wata makauta ko wurin ɓuya gabarin kamun da Allah zai musu.
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا.
Duk abin da aka ba ku na komai, komai kankantarsa, komai girmansa, ɗan abu ne kaɗan na rayuwar duniya, sannan zai kau bayan ɗan lokaci.
وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Abin da ke ga Ubangiji na lada shi ya fi alkhairi, shi ne mafi wanzuwa ga waɗanda suke ba da gaskiya da Ubangijinsu, sannan suke dogaro da Ubangijinsu.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
Waɗannan da suke nisantar manya-manyan zunubai da abin da yake na alfasha, sannan idan sun yi fushi kuma suna wato aka fusata su suna yin afuwa, suna ƙetarewa.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Su ne waɗanda suke amsawa ga Ubangijinsu idan ya kirawo su zuwa abin da yake na kaɗe tashi ko kuma ibada, Sannan suke dawama kan ba da salloli a cikin haƙoƙinsu. Sannan kuma lamarinsu ya kasance shawara ne tsakaninsu in ya taso musu. To suke cewa kuma daga abin da muka arzuta musu.
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
Su ne waɗanda kuma idan zalunci ya same su suke taimakon junansu.
وجزاء سيئة سيئة مثلها.
To sakamakon mummuna mummuna ne guda ɗaya. Idan mutum ya aikata mummuna guda ɗaya, a ba shi sakamakon mummuna guda ɗaya. Idan kuwa ya aikata kyakkyawa guda ɗaya, a ba shi sakamakon kyakkyawa guda 10.
فمن عفا وأصلح فأجره على الله.
Amma wanda ya afuwa ga wanda ya zalunce shi, ya gyara abin da yake tsakaninsa da soyayya tsakanin wannan da ya zalunce shi ɗin nan tsakaninsa da shi, to ladansa ya tabbata ga Ubangiji.
إنه لا يحب الظالمين.
Wallahi Allah baya son azalimai.
ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
Amma wallahi wanda ya taimako bayan an zalunce shi, ya ga ba zai iya haƙuri ba, yi addu'a ta neman Allah ya saka masa kan abin da aka yi masa, wannan ba tafarkin riƙo da laifi gare shi.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق.
Lalle tafarki na riko da laifi ya tabbata ga waɗanda suke zaluntar mutane ba da haƙi ba.
نعم.
Sannan kuma suke ɓanna a bayan ƙasa.
نعم، أولئك لهم عذاب أليم.
Waɗancanan ka azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
ولمن صبر وغفر.
Amma wallahi wanda ya juriya kan abin da aka yi masa na zalunci, kuma ya gafara, ya afuwa kan wannan,
إن ذلك لمن عزم الأمور.
To wallahi wannan yana cikin manya-manyan al'amura wanda Allah yake ba da lada mai yawa a kansu.
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده.
Wanda Allah ya ɓad da shi ba ka samun wani majibancin lamari ba Ubangiji ba wanda zai taimaki lamarin nasa.
وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل.
Kana ganin azzalumai lokacin da suka ga azabar Allah suna cewa ina ma za a sake mai da su duniya su koma su gyara aikinsu.
وتريهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي.
Kana duba zuwa gare su, wato suna ƙasƙantattu, suna risanawa tsakaninsu da Ubangiji, suna duba daga gefen ido, suna satar duba.
وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
Su waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suke cewa lallai taɓaɓɓu su ne waɗanda suka taɓar da kawukansu da iyalansu ran alkiyama.
ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Na'am, lalle azzalumai sun tabbata a cikin azaba dawwamammiya.
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله.
Bai kasance suna da wasu mataimaka ba da suke taimakon su ba Ubangiji ba.
ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Wanda Allah ya ɓadda shi ba ka samun tafarkin tsira zuwa gare shi.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ.
Ku amsa wa Ubangijinku da kaɗaita shi tun gabanin rana bata zo wata alƙiyama wadda babu wata majuya gabaran wannan rana, ba wata wajen ɓuya da za a ɓoye wa Allah a cikinta.
وما لكم من نكير.
Ba ku da ikon da za ku yi inkarin abin da kuka aikata na zunubanku.
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا.
In sun bijire gabarin ba da gaskiya da kai ya sallallahu alaihi wa sallama, to lalle ba mu aiko ka mai kiyayewa ga ayyukansu ba.
إن عليك إلا البلاغ.
Babu abin da ke gare ka sai da ake bayananne.
وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها.
Wallahi mu idan muka ɗanɗana wa mutum wani abu na rahaman, misalin wadata ko ruwa ko ni'ima, sai ya dinga farin ciki da ita.
وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Amma idan abin da yake mummuna ya same su saboda abin da hannunsu ya aikata na saba wa Allah, to lalle mutum mai butulce Ubangiji ne, mai kin gode wa ni'imominsa ne.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
Mulkin sammai da ƙasa ya tabbata ga Allah, ina halitta duk abin da ya ga dama ne daga 'ya'ya.
يهب لمن يشاء إناثا.
Yana kyautar 'ya'ya mata ga wanda ya ga dama daga bayinsa.
ويهب لمن يشاء الذكور.
Yana kyautar 'ya'ya maza ga wanda ya so daga cikin bayinsa.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Ko kuma ya cakuɗa musu 'ya'ya maza da 'ya'ya mata wanda ya ga dama daga cikin bayin nasa.
ويجعل من يشاء عقيما.
Yana sanya wanda ya ga dama bakarara, babu ɗa namiji ba ya mace. Subhanahu wata'ala ina wa kansa kirari da wannan sufofi guda guda huɗu. Wanda ya ga dama ya bashi maza, wanda ya ga dama ya bashi mata, wanda ya ga dama ya bashi maza da mata, wanda ya ga dama ya bashi ba maza ba mata. Sai abin da ya ga dama zai a wannan. Kuma dukkaninsu alkhairi ne. Kuma shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya tashi Sai ya rarrashi bayi, sai zan waɗanda suke su ne mafiya girma a gurinsa daga halittarsa, sai zama duk nau'in nan guda uku ya ɗauka ya saka daga cikinsu, ma'ana annabawa. A cikin annabawa akwai wanda bai bashi 'ya'ya maza ba, sai na Ibrahim alaihi salatu wasalam, duk abin da Allah ya bashi bai taɓa haifa 'ya mace ba, 'ya'yansa gaba ɗaya dukkaninsu maza ne. Sai na Shu'aibu alaihi salatu wasalam bai taɓa haifar ɗa namiji ba, duk abin da Allah ya bashi gaba ɗayansu mata ne. Gashi nan shugaba alaihi salatu wasalam sai kuma aka bashi maza, aka bashi mata. Sai kuma sayyidina wato Yahaya alaihi salatu wasalam bashi da namiji, bashi da mace, bai taɓa haihuwa ba. Saboda haka idan mutum ya samu kansa a cikin bashi bai taɓa haihuwa ɗin ba, ko ya sami macen kawai aka bashi, to kai ya damu kansa. A cikin annabawa an samu wanda aka bashi wannan gada, sai ya samu tasliya, ya samu sanata da gare shi. Wanda aka bashi mazan yana ganin ya taƙaita, to akwai wanda mazan aka bashi a cikin annabawa. Wanda ma ba a bashi ko ɗaya ba, akwai wanda annabin da ba a bashi ko ɗayan ba. Allah mu gode maka.
إنه عليم قدير.
Wallahi Allah masani ne shi da komai, mai iko ne kan abin da ya so.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب.
Ba zai yiwu ga mutum Allah ya zance da shi kai tsaye ba daga Allah sai shi. Allah baya haka, sai dai Ubangiji ya masa wahayi, wato ta hanyar wahayi ko ta hanyar bacci ko ta kimshe.
نعم. أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء.
Ko kuma ya aiko manzo zuwa gare shi, mala'ika, sai ya masa wahayin abin da yake so zuwa gare shi.
إنه علي حكيم.
Wallahi Allah maɗaukaki ne shi ga dukkanin sifofi na fararu, mai hikima ne shi a cikin tsarinsa.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا.
Haka nan muka yi wahayi zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wasallama, muka baka alqur'ani daga umarninmu, daga wahayinmu.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان.
Kafin zuwan alqur'ani gare ka ya sallallahu alaihi wasallam, baka san me alqur'anin ba, sannan baka san menene shari'a ba, sannan daga baya muka zo muka baka.
ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا.
Sai dai mun sanya wannan alqur'ani haske ne da muke shirye da wannan muka ga dama da shi daga cikin bayanmu.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Kuma wallahi haƙiƙa kai sallallahu alaihi wasallama kana shirye da mutane zuwa tafarkin Allah madaidaici, shine Muhammad al-Hadi sallallahu alaihi wasallama.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Kana shirye da mutane zuwa tafarkin nan na Ubangiji, sarkin da mulkin sa mai daga sai ya tabbata a gare shi.
ألا إلى الله تصير الأمور.
Na'am, dukkanin al'amura suna komawa zuwa Ubangiji subhanahu wataala.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
حم.
Ita wannan aya ta ƙarshen suratul Shura, ala ilallahi tasirul umuru, tana da dangantaka sosai da wuta. Wuta. Duka ayoyi na Alƙur'ani dukkaninsu muƙaddasai ne, suna da tsarki, suna da wato tasu biyar da Allah yake musu, amma ita wannan tana da hususiyya da abin da ya shafi wuta. Idan da mutum zai dinga rubuta ta ina zama tare da ita a koda yaushe, to da haɗarin wuta ba zai same shi ba. Haɗarin wuta ba zai same shi ba. Iyakacinta ala illa sirrul umur. Insha Allah. Ko ƙonewa, idan mutum ya ƙone ana karanta ana tofa a gurin, ba za ta irin wani tashin da take ba, tana tashi tana ruwa. Da yawa an lokacin da aka samu wata hadisa ta alƙur'anai da dama, adadi da yawa, duk suka dinga ƙonewa. Duk kowanne ƙur'ani ya ƙone, amma kowanne aka duba shi a ga ita wannan ayar bata ƙone ba, ita kaɗai. Allah sai ya fidda ita, ita kaɗai. Na'am.
والكتاب المبين.
Ina rantsuwa da littafi mai bayyana ƙarya da gaskiya, shine Alƙur'ani.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allah ya ce wallahi shine ya sanya Alƙur'ani balarabe da harshen Larabci don ku fahimci ma'anoninsa.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Wallahi shi Alƙur'ani a cikin asalin littafi Allahul Mahfuz kenan, mai girman daraja ne, sannan mai maɗaukaki alfarma ne.
أفنضرب عنكم الذكر صفحا إن كنتم قوما مسرفين.
Yanzu sai mu kame gabanin yi muku wa'azi da Alƙur'ani, ba za a ce da ku ku yi kaza ku bar kaza ba, kawai don kun kasance mabarnata shikenan sai a ƙyale ba za a yi muku wa'azi ba.
وكم أرسلنا من نبي في الأولين.
Da yawa mun aiko daga manzanni daga cikin mutanen farko.
وما ياتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
Babu wani manzo da yake zo wa wato mutane face sai sun kasance suna izgili, suna wasanni da shi.
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
To sai muka halakar da mafiya tsananin ƙarfi daga cikinsu, kuma misalin na farko a cikin halakarwa ya gudana, sun kafirce wa annabawansu kuma Allah ya halakar da su.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Wallahi in ka tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasai, za su gaya maka Allah mabuwayi masani shine ya halicce su.
الذي جعل لكم الأرض مهادا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Shine sarkin da ya sanya muku ƙasa shimfiɗa gare ku, kuma sannan ya sanya muku hanyoyi a cikinta don ku dinga samun shiriwa zuwa manufofinku.
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا.
Shine sarkin da ya sauka muku da ruwa daga sama da gwargwado sananne, gwargwadon buƙatar ku, sai muka fara muku da wato ƙasar da ta bushe, muka raya ta da wannan ƙarnar ruwa da muka saukar.
كذلك تخرجون.
Yadda ya saukar da ruwan nan ya shiga ƙasa ya fidda tsari daga ci, haka za a fidda ku daga kaburburan kuna rayayyu.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Shi ne sarkin da ya halicci nau'i daban-daban dukkaninsu, sannan ya sanya muku daga cikin jiragen ruwa abin da kuke hawa da ku da kayayyakin ku kuna neman arziki a cikinsa.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه.
Don ku daidaito a kan bayan abin hawan nan naku. Idan kun hau kun daidaita a kai, to sai ku tuna ni'imar da ya muku a kansa cewa eh.
وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا.
Shi idan kun hau abin hawan nan kuka daidaita a kai, kuka zauna kuka nutsu, sai ku ce tsarki ya tabbatar wa Allah, sarkin da ya hore mana wannan abin hawa.
وما كنا له مقرنين.
Wanda ba don horewar da Allah ya mana ba, da ba za mu kasance masu iya samun mu sarrafa shi ba. Ni'imar da Allah ya yi yake mana akan abin hawa yake tuna mana. Yawancin abin da duk muke hawa na ababen hawa sun fi mu ƙarfi. Idan mutum ya hau doki ya fi shi ƙarfi. Doki, cikakken doki, an ce Allah yana ba shi ƙarfin mutum 40. To amma ka hau shi kuma ka sarrafa shi maka abin da kake so, to idan Allah bai maka wannan horewa ba za ka iya ba. Raƙumi ya fi mutum ƙarfi. Idan Allah bai hore maka shi ba za ka iya sarrafa shi ba. Duka ababen hawa, mota ta fi mutum ƙarfi. Saboda haka Allah yake tuna mana cewa idan muka hau kansu to mu tuna horewar da ya mana, domin idan da bai hore ba, ba za mu hau ba. Wa aka taɓa ganin ya hau jaki, abin nan, ya hau jakin dawa? Ai ba a hawansa, saboda shi Allah bai hore shi ba. Ko kiwonsa a gidaje mutane ba sa yi, sai dai a gidan zu. Amma ba za ga mutum duk da irin zanen da Allah ya wa jakin dawa, zane mai ban sha'awa, mutum ya ɗauko a gidansa ma yana kiwota shi ba, saboda yana da wato zafin zuciya. Duka yake, in yi duka da kafan na kashe mutum yake. Haka raƙumin dawa shi ma Allah bai hore ɗan adam shi ba. Ga na gida an hore shi, amma shi ba hore shi ba. Saboda haka ba wanda yake tunanin ya hau shi ko ya ɗora masa kaya, sai dai a bar shi a dajin can inda Allah ya shi. To jiragen ruwa da jiragen sama da jiragen ƙasa duk sun fi ƙarfin ɗan adam, amma kuma Allah ya hore maka su. To yake so ka gane wannan horewar da ya maka ni'ima ce, sai ka gode masa. In ka gode masa, kai masa kirari da wannan godewar, to kuma Allah da zai raba ka da shi lafiya. Mutum ba zai hau abun hawa ya karanta wannan sannan wani mummuna ya same shi ba, bisa alƙawarin da Allah ya da cikin Alƙur'ani. Saboda haka sai mu kiyaye wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake, duk sanda ya hau abun hawa to sai ya karanta wannan addu'a: subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, aibun ta'ibun li rabbina hamidun. Ina karawa da wannan. Allahumma inna nas'aluka albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa anna budahu. Allahumma inna na'udhu bika min wa'tha'i safari wa ka'abati al-manzari wa su'il munqalabi fil mali wal ahli. To sai kuma ya karanta wannan aya. To insha Allah duk abin da ka karanta wannan akai, lafiya kalau zaka sauka. Ko jirgin sama ko na ruwa ko na ƙasa ko mota ko doki ko menene, in an karanta wannan Allah zai maka, ya baka amana cewa zaka sauka lafiya.
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Hakika mu masu komawa ne zuwa Ubangijinmu. Kuma wato wata ibara ta Alkur'ani mai ban sha'awa, abin yana ƙayatar da ni da gaske, ijazi na Alkur'ani. Subhanallazi sakhkhara lana hadha. To kalmar hazan nan da Allah ya amfani da ita a nan, wallahi tana nuna ijazin Alkur'ani. Hadha, hadha, saboda Allah subhanahu wataala ya yi la'akari da cewa sanda Qur'ani yake sauka, abin hawan da aka sani yan kaɗan ne. Sanda Qur'ani ke sauka ba a san komai da abin hawa ba, daga jaki sai doki sai raƙumi sai shanu, wasu na hawan shanu, su kaɗai aka sani. Sai jiragen ruwa, akwai jiragen ruwa a lokacin, su kaɗai aka sani. To amma tun da Allah subhanahu wataala ya san cewa zamani yana tafe, akwai waɗansu ababen hawan da za su zo wanda ba sa cikin waɗannan, su ba doki ba, ba raƙumi ba, ba jaki ba, ba jirgin ruwa ba, suna nan suna tafe. Sai ya kawo wata kalma guda ɗaya wadda za ta dace da dukkanin waɗannan abubuwan, shine kalma haza. Sunan ishara ne, sunan ishara, haza ismul isharati. Duk abin da ka ce haza ka nuna shi da wannan abin, to zai shiga ciki. Saboda haka a wannan lokacin Allah ya gaya mana, ya ba mu labarin jaki, doki, raƙumi, sa, jirgin ruwa. Kuma a daidai wannan lokacin haza ta ƙunshi mota, ta ƙunshi jirgin sama, ta ƙunshi jirgin ƙasa, ta ƙunshi har sawarikh, wannan kumbo, abin kumbo da ake hawa a je kan taurari, kan wata da su, duk suna cikin haza. Har alƙiyama tashi, duk wani abin da za a ƙirƙiro wani abin hawa, in ka sa masa haza ta dace da shi. Sai Allah ya binna mana ita a cikin nan. Dan Alƙur'ani ya zama ya dace da kowane zamani, duk abin da ya zo to dama akwai shi a ciki. Jami'ul ilmi fil Qur'ani lakin taqasar fi afhamur rijali. Duk wani ilimi, duk wata fahimta tana nan cikin Alƙur'ani, sai dai fahimtar mutane ce take takaituwa, gwargwadon fahimtar ka, gwargwadon irin abin da Allah zai baka a cikin sa. Amma ba abin da babu a ciki. Ma farradna fil kitabi min shay'in. Wannan shine abin da Allah ke gaya mana.
وجعلوا له من عباده جزءا.
Suka sanya wa Allah wani yanki daga cikin bayansa, suke cewa ya mala'iku matan Allah ne.
إن الإنسان لكفور مبين.
Wallahi mutum mai yawan kafircewa ne, mai bayyana kafircinsa.
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفيكم بالبنين.
Yanzu Allah sai ya keɓantu daga abin da yake halitta, sai ya keɓantu da mata kawai, ko kuma ya zaɓe ku da mazaje.
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Idan aka yi wa ɗayansu albishir da abin da yake sanya wa Allah Ar-Rahman misali da shi, shine aka ce an haifa masa ya mace, sai ka ga fuskar ta yi baki kirin, yana mai haɗiye fushi don baƙin cikin cewa an haifa masa ya mace.
أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Yanzu wanda ake tashinsa a cikin son kwalliya, son ado, a wajen musu ba ya iya bayyana hujjojinsa, ita ce mace, ita za a danganta wa Allah. Arsa wanda za a danganta wa Allah sai dan son kwalliya. Ko yarinya ce karama, in ta tashi, wato ba abin da take so irin ka bata ya tsana, ta fara koya mata, ta fara mata kaya, tana mata ado, tana mata kwalliya. Yarinya karama sai ga tana son ta shafa hoda, tana so ta yi kwalliyar mata. To dama haka Allah ya mata. To a rasa wanda za a bashi sai masu son kwalliya, masu son ado.
وجعلوا الملائكة الذين هم عند الرحمن إناثا.
Sun mai da mala'iku wanda su bayi ne na Allah, sun muka sai da suka ce wai su ƴaƴan matan Allah ne.
أو اشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Allah ya ce to da suke cewa mala'iku mata ne na Ubangiji, sun ga halittar mala'ikun ne? Sun ga cewa mala'iku ƙirar da Allah ya musu ƙiran mata ce da su? Sun ga wani abu wanda suke na mata ne kuma ya zama gashi a jikin mala'ikun, har da za su ce da su mata ne? Allah ya ce to sai ya sa an rubuta wannan abin da suke faɗa, kuma sai ya tambaye su ran alƙiyama.
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم.
Suka dinga cewa da Allah Ar-Rahmanu ya ga dama ba za su bauta wa wato wani Allah ba. Ashe tun da ya ba su suka bauta wa wani Allah, ashe kenan ya yarda da wannan bautar da suke yi.
ما لهم بذلك من علم.
Ba su da wani ilimi na wannan abin da suke faɗa suke danganta wa Allah.
إن هم إلا يخرصون.
Su ba su kasance a cikin komai ba sai a cikin ƙarya.
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
Ko kuma ba su wani littafi ne kafin Alkur'ani wanda suke kankamewa da shi? Ba a ba su ba.
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Allah ya ce bari dai su suna cewa sun samu iyayensu ne suna kan tafarki, Sai kuma su ma suka zo suke bin tafarkin iyayen nan nasu na ɓata.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Kamar haka ne ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba mu taɓa aiko wani manzo kafin kai ba a cikin wasu mutane na alƙarya ya zo ya musu gargaɗi, face sai an ji mutanen nan suna cewa su fa wato masu ni'ima daga cikinsu manyansu su dinga cewa su sun samu iyayensu ne akan bautar wani Allah, saboda haka su ma suna zarcewa kan wannan bauta da suka samu iyayensu suna yi, kwaikwayo suke da su, ba za su bar abin da suka samu iyayensu suna yi ba.
قل ولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su ya sallallahu alaihi wasallam, yanzu ku dinga bin abin da kuka samu iyayenku a kansa na bata, ko da na zo muku da abin da yake mafi shiriwa daga abin da kuka samu iyayen nan naku a kai.
قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Suka ce ai su dai kawai ba wata magana, su masu kafircewa ne da abin da aka aiko annabawan nan nasu da shi zuwa gare su.
فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
To fa suna yin haka suka ce ba za su bayar da gaskiya ba, Allah ce sai na shafe su, na halakar da su. Ka duba ku gani ya ƙarshen masu ƙaryata annabawa ya kasance.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون.
Ambata lokacin da Annabi Ibrahim ke faɗa ke cewa bafansa da mutanensa, wallahi ni kubatacce ne daga abin da kuke bautawa na gumaka.
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Ni ba na bautawa komai sai Allah da ya halicce ni, lalle kuma shine zai shirye ni zuwa tafarkin daidai.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Annabi Ibrahim ya sanya wannan kalma ta tauhidi kalma ce mai wanzuwa a cikin zuriyarsa don su komo zuwa kaɗai ta Allah.
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Allah ya ce bari dai shine ya jiyar da waɗannan mushrikai da iya da su da iyayensu har dai sai da gaskiya ta zo musu, shine Alqur'ani da kuma manzo bayananne, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake bayyana musu hukunce hukuncen shari'a.
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Sanda Alqur'ani ya zo musu sai suka dinga cewa wannan tsafi ne kuma su masu kafircewa ne da shi.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Suka dinga cewa me yasa da aka tashi saukar da Alqur'anin ba a saukar da shi kan mutane guda biyu ba na daga manyan garuruwan nan? Na farko shine wato Walidu dan Mugira wanda yake a Maka, shi wannan dama ya mutu yana kafiri. Na biyu kuma shine Urwatu dan Mas'udu al-Thaqafi, wani wato yana daga cikin wato mutanen kirki wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutumin Ɗaifa ne, yana kusa da Makka, kuma ya musulunta, imanin sa yayi kyau, kuma har idan manzon Allah ya gan shi kan ce wannan ya nemi kama da Annabi Isa, saboda shi ya ga annabawan ya san su, to in ya gani sai ya gane masa kama da Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Allah ya ce to yanzu su ne za su raba annabcin Ubangiji, su suka za su nuna wa Allah ga wanda ya kamata ya zama annabi ga wanda bai kamata ba.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Ubangiji ya ce to ai rayuwarsu ma ba su suka ba kansu ba, rayuwarsu ma mu ne muka raba musu. To yaya wanda bai iya raba wa kansa rayuwar kansa ba shine zai raba wa Allah annabci?
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Mu ne muka dinga ɗaukaka shashin su akan darajoji domin shashin su su dinga ɗaukan shashin su abin izili gare su.
ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah yana ishara kan cewa wanda wato bai iya raba daraja ma a tsakaninsa da waninsa ba, ya kuma zai raba wa Allah darajar da wato Allah ya bashi? Akwai wani wanda Allah ya ba daraja sama da tasa, to shi bai isa ya hana Allah ya wancan aikin ba, kuma shi bai isa ya ba kansa darajar wanda ya fi shi daraja ba. To yaya abin da baka iya ba kanka ba sannan za kuma za ka yi wa Allah wannan karambanin?
ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Rahaman nan ta Ubangiji aljanna kenan ita fa alkhairi daga dukkan abin da suke tarawa na duniya.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Allah ya ce ba don gudun kada mutane su zama kafirai baki ɗaya ba, to da sai ya sanya wa kafiran masu kafircewa da Allah Ar-Rahmanu, Allah sai ya ba su iko, sai ya dinga ba su gidaje na zinare, gidaje na azurfa da ababen hawansu kuma wato na zinariya.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
Sannan gidajensu a ba su na azurfa, sannan a ba su gadaje su ma wanda za su dinga dogaro a kansu, duka na azurfa din wanda za su dinga dogaro a kansu.
Na'am.
Sannan kuma a sakan musu zinariya ba adadi.
Na'am.
To Ubangiji ya ce in yi haka shikenan kuma da kyar za a samu da za su ba da gaskiya da shi.
Na'am.
Ya zama kafaran aka balle masa duniyar baki ɗaya, shikenan kuma sai a karkata zuwa kafircin saboda ganin waccan ni'ima. To shi ku Allah subhanahu wataala da zinariya da azurfa da turbaya duk ɗaya ne a gurinsa. Ba ruwan Allah da wata abu sai da zinariya da wata turbaya, sai ya ba kafiran. Eh.
وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا.
Duk waɗannan amfani ne kaɗan na rayuwar duniya.
والآخرة عند ربك للمتقين.
Amma gidan lahira shi fi alkhairi nan ga Ubangijinka ga ma'abota tsoron Allah.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Ita zinariya, wanda suka san zaƙin duniya su suke mai da ita wani abu, amma a gurin Allah ba komai bace, kuma a gurin waɗanda suka san Allah ɗin ma ba komai bace. Mun samu labari, malam yana faɗa mana, wato wani bawan Allah da aka taɓa yi a nan Kano, a nan gidan Alhaji na Baba da Masi, inda Alhaji na Baba ya zauna, to a nan gidan ya rayu. Ana kiransa Malam Bilkasim. Eh, malamin Malam Ahmadu ne, Malam Ahmadu mahaifin Malam Ibrahim na Tsone. To shi Malam Bilkasim malaminsa ne. To Allah subhanahu wataala dan ya nuna cewa wannan zinariya da wani abu ba wani abu ne a gurinsa ba, to yana sakawa wanda suka san darajar sama wani abu na irin wannan dan su kuma su nuna matsayinsu a kanta. Shi Malam Bilkasim din, wata rana ya zo aka kawo masa ruwa zai alwala, da ya sa karama ce irin karamun da Allah ke ba bayan Allah, da ya ɗebo ruwan haka zai alwala, sai ruwan ya zama ɗanyen gwal a hannunsa. Yana taɓa hannun sai ya zama ɗanyen zinari. To sai ya ajiye, sai ya sake ɗebowa na biyu, shi ma sai ya zama haka, sai ya sake ajiyewa. Da ya na uku sai ce, to yau dai ba a kaddara mana mai alwala ba, bari in haƙura. Sai ya taimama yi. A wannan ranar an kaddara masa cewa duk abin da ya taɓa na ruwa Allah zai mai da wannan abin zama zinari. Shi kuma bai da wata kima a wurinsa, da wannan zinarin da kashin doki duk ɗaya ne a wurinsa. A ne tashi ya bashi, sai ya taimama kawai ya haƙura. To zinari da azurfa, wanda ya san zaƙin duniya shi ke ganin wannan wani abu, amma a gurin Allah wannan ba wani abu ba ne. Eh.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Wanda duk ya rayu ina mai bijirewa ga barin ambaton Allah Ar-Rahmanu, to za mu liƙa masa shedan, zama shi ne abokin zamansa, ba zai rabu da shi ba. Abinda Bahaushe yake cewa, wanda bai share masallaci ba to zai ta kasuwa. In dai ba kama zikirin lahi ba, to sai Allah ya liƙa mutum zikirin shaidani.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Shi ko shedan da shi da mutanensa suna tare mutane gaban tafarkin gaskiya, mutane su dinga zaton cewa su suna kan abin da yake na daidai.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Da shedan da wanda ya bi shi, har sai lokacin da suka zo ranar alkiyama, sai su dinga cewa da su, sai ya dinga gaya wa shedan din a ran alkiyama, shi wanda ya bi shi, ina cewa ina ma tsakaninsa da shedan akwai nisan mahudar rana da mafaɗin rana tsakaninsa da shi.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Allah zai ce, to wannan abin da kuke kai shedan da wanda ya bi ka, wannan cece ku ce da kuke yi ba zai amfani ku da komai ba a yau. Da kai da shi shedan din, da kai da wanda ka kira shi ya bi ka, duk za a tara ku a cikin azabar Allah.
أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين.
Ya sallallahu alaihi wasallama, kai ne zaka je da kurama ko ka je da makafi ko wanda ya kasance a cikin bata mabayani? Ba za ka iya jiyar da shi shirya ba idan Allah bai rubuta masa ba.
فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون.
In ma mun karɓi ranka ya sallallahu alaihi wasallama kafin mu musu azaba, to sai dai mun yi musu azaba a ranar lahira.
أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون.
Ko kuma mu nuna maka wani abu daga abin da muke musu alƙawari na azaba, to mu dai masu ƙarfin iko ne akan mai musu abin da muke so.
فاستمسك بالذي أوحي إليك.
Ka gangame da abin da ake wahayinsa zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wasallam na alqur'ani.
إنك على صراط مستقيم.
Hakika kai kana kan tafarkin Allah madaidaici.
وإنه لذكر لك ولقومك.
Wallahi shi alqur'ani ɗauka ne gare ka da mutanenka, mutanen Larabawa da aka sauka da Qur'anin da harshen su.
وسوف تسألون.
Kuma da sannu za a tambaye ku akan yaya ko riƙe alqur'ani, kun yi aiki da abin da yake cikinsa ko ba ku yi ba.
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا.
Ka tambayi wanda muka aiko gabaninka ya sallallahu alaihi wasallam daga manzanninmu.
أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Shin mun taɓa sanya wasu alloli da ake bauta musu ba Allah Rahmanu ba? Ka tambaye su ka ji.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
Wallahi mun aiko Annabi Musa da ayoyinmu guda 9 zuwa Fir'auna da shi da mutanensa. Annabi Musa ya je musu ya ce, ya ku mutane na, ni manzon Allah ne ubangijin talikai zuwa gare ku.
فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون.
Lokacin da Fir'aunu wato aka zo masa waɗannan ayoyi, sai gashi yana dariya da gare su.
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها.
Allah ya dinga nuna masa ayoyin nan, wato wadda aka nuna masa in ya ga ta farko to ta biyu ta fi ta farko girma, ta uku ta fi ta biyu, ta huɗu ta fi ta uku, haka Allah ya dinga masa har aka ba shi ayoyi guda 9.
وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
Amma a ƙarshe da ba su ba da gaskiya ba, sai muka kama su da azaba don su komo, don watakila sa komo gabanin kafirci.
وقالوا يا أيها الساحر.
Suka dinga cewa da Annabi Musa, wai ya shi wannan matsafi.
ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
Suna so ya roƙa musu ubangijinsa ya musu abin da ya saba yi musu na yayewa gabarin bala'i idan ya same su. Hakika su in ya ba da, in aka yi musu addu'a aka yaye musu, za su ba da gaskiya.
فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
Amma daga duk sanda Allah ya yi musu azaban nan kamar da suke alƙawarin za su ba da gaskiya, sai su ware alƙawari ba za su ba da gaskiya ba.
ونادى فرعون في قومه.
Fir'aun ya dinga shela a cikin mutanensa.
قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي.
Ya ce ya ku mutane, ba ni ne nake mallaka ƙasar Misra ba? Duk uwar nan ta Nil ba a cikin mulki na take kewa tana komowa ba?
أفلا تبصرون.
Me yasa ba kwa ganin girma na, ni Fir'auna?
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين.
Ce wai yanzu shi yafi ko wannan wanda yake wulakantaccen, wai yana nufin Annabi Musa alaihi salatu wasalam.
ولا يكاد يبين.
Wanda kuma baya kusa da ma ya bayyana wani abu saboda rauni da yake cikin guraguran harshensa. Sanda wato yana ana renansa a gidan Fir'auna, sai wato tun yana jariri ana renansa an gano cewa shi wannan yaro ne amma ba yaro ba ne. Ana ganin wasu al'adu tare da shi wanda yana halin shan nono amma mai hankali ne, yana fahimtar abubuwa. Saboda haka Fir'aunan sai da yake yana da kaifin hankali sai ya gano cewa ɗan nan fa kada fa ya zama ɗan nan shine fa wanda yake gudun kaddara. Eh, yana ganin abubuwa tare da shi. Saboda haka ran nan sai cire gwada shi, sai sa aka kawo lubiyar dabino, aka kawo kwandalelen garwashin wuta, sai aka kai ce aka ba Annabi Musa ya gani. To Annabi Musa ya yi haka, a lokacin ya san wutar, ya san dabinon, ya tafi zai ɗau dabinon, sai aka sa Jibril ya doki hannunsa, sai aka sa ya kama wutar, sai ya kama wutar sai ya sa a baki. To wannan abin da ya sa a cikin bakin nan sai zama daga nan sai yake samun ɗan gura-gura a harshensa. To idan da ba ya masa haka ba, da ya ɗau dabinon kashe shi zai yi. To sai aka ce Jibril tankwaba hannunsa, sai ya ɗauki wutar don a bakatar da shi. Eh, to shi ne ke cewa ba iya bayyana abin da ke so ya faɗa saboda wannan ɗan guraguran da ke faɗa a cikin harshensa saboda wannan larurar.
فلولا ألقي عليه أساورة من ذهب لو جاء معه الملائكة مقترنين.
Eh, shi ne Fir'auna yake cewa in dai annabi ne, me yasa ba a aiko masa da kwandagai na zinare ba? To su Fir'auna su suka san girman kwandagai, gashi muna faɗa wanda suke na Allah, su ba san darajar zinaren ba. To shi ke cewa me yasa ba a ba wa shi Annabi Musa zinaren ba? To shi girman zinaren ya sani, shi ko ba ruwansa da wani zinare, ko kuma a aiko masa mala'ika ya dinga bin sa yana gaskata shi.
فاستخف قومه فأطاعوه.
Fir'auna sai ya rena hankalin mutanensa suka daka tasa, suka ta Annabi Musa.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Hakika su sun kasance mutane fasikai.
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين.
Allah yake sanda fa mutanen Fir'auna suka fusata mu.
To sai muka natsar da su baki ɗaya, sannan muka mai da su labari, muka shafe bayanansu.
فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Muka sanya su magabata, misali kuma ga na ƙarshe, kowa ya duba irin abin da Allah yake yi wa waɗanda suka ƙaryata annabawa.
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون.
Sanda aka sanya misali da Annabi Isa ɗan Maryamu, sai ga mutanenka suna bijirewa ga barin ba da gaskiya da kai, suna dariya, suna farin ciki da wannan abin da suka ji.
وقالوا آلهتنا خير أم هو؟
Suka dinga cewa gumakansu ne suka fi, ko kuma wai Annabi Isa ɗin.
ما ضربوه لك إلا جدلا.
Ba su dinga sanya maka wannan misalin ba sai dan nufin jayayya da kai, sallallahu alaihi wasallam.
بل هم قوم خصمون.
Allah ya ce bari su mutane ne su masu tsananin jayayya.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه.
Shi Annabi Isa bai kasance ba sai bawanmu ne wanda muke masa ni'ima da annabci.
وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Muka sanya shi misali ne a cikin wato Banu Isra'ila na ikon Allah, yadda za a kafa hujja da ikon Allah cewa Allah ya samar da shi ba da uba ba, ta kan uwa kawai.
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
Allah ya ce wallahi da na ga dama sai in sanya mala'iku su za su dinga kaiwa suna kawo a cikin doron ƙasa, ba mutane ba.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون.
Kuma wallahi shi Annabi Isa alama ne shi ga tashin alƙiyama, domin zai sauko dab da tashin alƙiyama din. Kar ku zama masu kokwanto akan wannan, akan dawo sai zuwa rayuwar duniya.
نعم، واتبعون.
Ku bi ni akan kaɗai ta Allah.
هذا صراط مستقيم.
Wannan abin da nake kiran ku zuwa gare shi shine tafarkin Allah madaidaici.
ولا يصدنكم الشيطان.
Kar ku yarda shaidan ya tare ku gabaran ba da gaskiya da Allah.
إنه لكم عدو مبين.
Wallahi shaidan magauci ne mai bayyana kiyayya gare ku.
ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه.
Lokacin da Annabi Isa ya zo da hikima, shine annabci da shari'a, ya zo da Injila, sai ya ce to na zo muku ne don in halatta muku, don in bayyana muku abin da kuke saɓani a cikinsa na lamarin hukunce-hukunce a cikin Attaura.
فاتقوا الله وأطيعون.
Sai ku tsorata Allah, ku yi biyayya a gare ni.
إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه.
Wallahi Allah shi ne mahalicci na, shi ne mahaliccin kuma, shi kadai za ku bautawa.
هذا صراط مستقيم.
Wannan abin da nake kansa shi ne tafarkin Allah madaidaici.
فاختلف الأحزاب من بينهم.
To sai mutanen Annabi Isa suka samu saɓani tsakaninsu. Wasu suka ce Annabi Isa ariya wasu shine Allah, wasu kuma suka ce a dan Allah ne, wasu suka ce a na ukun uku ne.
فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
Wallahi kai su ya tabbata ga wanda suka zalunci kawukansu da kafircewa cikin lamarin Annabi Isa daga azaba ta rana ma'abociyar raɗaɗi.
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Waɗannan mutane ba kuma suke sauraro ba sai zuwan alkiyama za ta zo musu a sanda ba sa hasashen zuwanta.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Duk wasu masu ƙaunar juna a duniya, a ranar lahira masu gaba da juna ne, in dai ba mu abota tsoron Allah ba. Su ne kada za su zo suna soyayya tsakaninsu da junansu a duniya, sannan su soyayya tsakaninsu da junansu a ranar lahira.
يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Ma'abota soyayya a saboda Allah, Allah zai dinga kiransu a ran alkiyama, ina cewa da su ya ku bayina, ba tsoro gare ku a wannan rana, sannan ba za ku yi bakin ciki ba a cikinta.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Su ne waɗanda suka ba da gaskiya da ayoyinmu suka kasance musulmi.
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Ku shiga cikin aljanna da ku da matayenku, za ku shiga ana faranta muku. Ita soyayya a saboda Allah ana samun ta a lamarin Allah. Yanzu misali a makarantar nan akwai waɗanda da yawa sun samu wannan albarkar. Eh, da yawa sun sami soyayya saboda Allah, wato wanda za ku haɗu da shi amma ba wani abu ne ya haɗa ku da shi illa lamarin Ubangiji. Mutum baka san shi ba, bai san ka ba, amma Allah sai ya haɗa ku zama a gurin sauraron Alƙur'ani. Allah sai ya haɗa ku zama a gurin sauraron hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya haɗa ku zama a gurin masallaci, a gurin ambaton Allah. Daga nan sai ku ji kuna ƙaunar juna, sai ku ji kuna son juna, sai ku ji kuna zumunci da soyayya wadda ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke iya abin da za ku yi kenan. Wani ma irin wannan zumuncin na soyayya tsakanin masoyi da masoyi a saboda Allah takan wuce wanda ake ciki ɗaya. To irin wannan soyayyar ita Allah yake magana akan ta a nan. Duk wanda ya samu dan uwansa ya zama sun wannan soyayya a saboda Allah, to Allah yana cewa a ran alkiyama zai gaya musu ba tsoro gare ku, ba za ku yi bakin ciki ba a wannan rana.
Allah ka samu daga cikin su.
آمين.
Su ne almutahabuna fillahi fi zilli arshillahi yawma la zilla illa zillullahi subhanahu ta'ala, wanda suke ma'abota soyayya a cikin lamarin Allah.
نعم.
Manzo Allah yake cewa suna cikin inuwa al'arshi a ran da babu wata inuwa sai wannan inuwa ita kadai. Allah ka samu daga cikin su.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب.
Ana kewayo gare su da ƙwarrai na zinare da kuma kofuna waɗanda suke ba maɗauka a jikinsu.
وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين.
A cikin aljanna akwai duk abin da rawuka suke sha'awarsa, akwai duk abin da ido zai gani ya ji daɗi, akwai shi a cikin aljanna. Allah ya bar abin a buɗe, abin da ma baka sani ba sai ka ji za a gan shi. A duniya ma duk sanda mutum ya yi baƙunci ya je wata ƙasa, sai ya ga wani abincin da bai taɓa ganin sa ba a duniya. To ya kuma a lahira aljanna ma haka Allah ya ce sai ka je ka ga abin da baka taɓa ganin sa ba na abinci, abin da idan ka bai taɓa gani ba zai gani ya ji daɗi, Allah sai ya nuna maka shi cikin aljanna.
وأنتم فيها خالدون.
Sannan kuma babban ni'imar, sannan kuma sai doma ne cikin ta, babu ran da za a fita, ba ran da za a ce a masanya maka guri ko rashin lafiya ko mutuwa ko cuta, babu wannan, sai ni'ima da arziki ila ma la nihayata.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Ana ce musu wannan ce aljanna da aka gada muku ita saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa kyakkyawa a duniya.
لكم فيها فاكهة كثيرة كثيرة منها تأكلون.
Kuna da kayan marmari masu yawa da kuke ci a cikinta daga cikin wannan gida naku na aljanna.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
Amma wallahi masu laifi, kafirai kenan, ababen dawowa ne a cikin azabar Ubangiji ta wutar jahannama.
لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
Ba za a ɗaukake azaban nan gabanan su ba ko da misalin ƙibtar ido, su ababen kwabewa ne a cikinta.
وما ظلمناهم.
Allah ya ce mu zalunce su da mu yi musu azaba da ƙonawa ba, domin su suka zalunci kawo kansu.
ولكن كانوا هم الظالمين.
Sun kasance su ne azalimai, domin su ne suka yi laifin da Allah ya tsana akan kowane irin laifi, shine shirka da Ubangiji.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك.
‘Yan wuta azaba ce azaba, musiba ce musiba, suka kirawo Maliku mataskacin wuta, mala'ika, suka ce masa: ya Maliku, ka kirawo Ubangijinka mana, ka roƙe shi ya yanke musu wannan hukunci su mutu su huta da wannan musibar da ake musu bayan shekara 1000 ana ƙona su a cikin wutar.
قال إنكم ماكثون.
Allah sai ce da Maliku: gaya musu haka za ku tabbata a cikin wannan azaba, ba mutuwa ba yankewa ba kuma fita.
لقد جئناكم بالحق.
Ai lallai mun zo muku da gaskiya a bisa harshen manzanninmu.
ولكن أكثركم للحق كارهون.
Sai dai yawancin ku ba ku san gaskiya.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون.
Ko kuma sun kulla maka wani lamari ya sallallahu alaihi wasallam, wani kaidi suka yi akan su cutar da kai, in ma sun yi Allah sai ya warware wannan kaidin.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجويهم بلى.
Ko kuma suna zaton cewa ba ma jin sirrin da suke yi sanda suka haɗu a gidan shawara suna kulle-kullen yadda za su yi cutar da kai. Allah ya ce duk abin da suke muna kallo muna ji.
ورسلنا لديهم يكتبون.
Kuma manzanninmu na mala'iku suna nan suna rubuta duk abin da suke faɗa suke aikatawa.
قل إن كان للرحمن ولد.
Tambaye su inda a bisa kaddarawa a ce Allah ar-Rahmanu, a bisa kaddarawa a ce Allah yana da ɗa.
فأنا أول العابدين.
To da ni ne farkon da zan bauta wannan ɗan, domin wa ya fi kowa sanin Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu wanda ya san Allah irin manzon Allah, ba wanda yake da ilimin Ubangiji irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka inda a ce Allah yana da ɗa, wanda zai fara sanin wannan ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da akwai kuwa ni zan fara bauta wannan ɗan. To saboda haka tunda mu taɓa jin yau manzon Allah ya ce da mu Allah yana da ɗa ba, ashe ƙarya ne, Allah ba shi da ɗa.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Tsarki ya tabbata wa Allah mahalicin samai da ƙasai, mahalicin al'arshi, ya girmama gaban abin da suke danganta masa na ɗa ko abokin tarayya.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
A rabu da su ya sallallahu alaihi wasallam, sai ta kutsawa cikin wannan wato son zuciyar tasu a cikin duniya har dai su game da ran da ake musu alƙawarin azaba a ciki.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله.
Shine Allah abin bauta shi kadai a sama, shine Allah abin bauta shi kadai a ƙasa.
وهو الحكيم العليم.
Shine mai hikima, masani da halittar bayinsa.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما.
Sarkin da mulkin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu ya tabbata a mulkinsa, ya girmama gabarin abin da bai kamace shi ba.
وعنده علم الساعة.
Sanin tabbacin lokacin alkiyama ya tabbata a gare shi.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mayar da ku don ya saka muku.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Abin da suke bauta ba Allah ba na gumaka ba sa mallakar komai na wani ceto ran alkiyama, sai dai wanda ya shaida da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan su ne suke da waɗanda za su cece su.
نعم. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Wallahi in ka tambaye su wane ne wanda ya halicce su, za su gaya maka Allah ne. To ce ne da su kun san haka, amma me yasa kuke kaucewa ga wurin bautawa Allah din?
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Aka ce ya Ubangiji, lalle waɗannan mutane mutane ne waɗanda ba sa ba da gaskiya.
فاصفح عنهم.
Ka bijire ga barinsu ya sallallahu alaihi wasallama.
وقل سلام.
Ka ce ba ruwana da ku, amma an ce wannan ta sauka kafin a yi masa umarni da yaƙin su.
نعم. فسوف تعلمون.
Da sanin za ku san menene sakamakon ku.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
حميم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
والكتاب المبين.
Allah yana rantsuwa da littafi mai bayyana ƙarya da gaskiya.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Allah ya ce wallahi mu ne muka saukar da Alƙur'ani a cikin dare abin yi wa albarka, shine an ce daren nisfu Sha'ban ko kuma Lailatul Qadri, ita ce magana ta fi ƙarfi. Allah ya saukar da wannan Alƙur'ani jumlatan wahida, a mulmule, a tattare, aka ajiye shi a cikin sama ta farko a wani guri ana ce masa Baitul Izzi. To kuma daga nan idan ga saukowa da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan gwargwadon maslahohi a cikin kimanin shekara 23 ya gama sauka. Wannan dare ne mai daraja, dare ne mai alkhairi, kuma daga cikin karama Alƙur'ani gashi yanzu sanda muke karatun Alƙur'ani muke bayanin wannan dare, Allah yake mana bayaninsa, muna cikin watan da a cikinsa ake sa ran samun wannan dare, cikin goman ƙarshe ta watan Ramadan. Muna dab da wannan lokaci. Saboda haka wato wannan alkhairi da Allah yake kira mai zuwa gare shi, kuma gashi kamar karama ce ta Alƙur'ani. Muna cikin lokacin da ake sa ran samun wannan albarka da wannan alkhairi. Saboda haka sai a ci na baka yana zuba. Mu yi ƙoƙari mu nemi gafara Allah a cikin wannan wata, a cikin wannan lokaci. In Allah ya nuna mutum wannan dare ya dace da shi, wato za a ba shi ladan kamar ya shekara 83 yana ibada a dare ɗaya. Ko mutum sa'a ɗaya ya riska, ko 'yan mintuna ya dace a cikin bautar Ubangiji, ya dace da abin da Allah ya karɓa, to za a ba shi ladan kamar ya shekara 83 yana ibada. Mutum nawa ne suke samun wannan rabon shekara 83 a rayuwa? Ba su da yawa cikin al'umma. To idan Allah ya taimake ka, ka samu wannan sau ɗaya a rayuwarka, an gama riba. To wannan shine abin da muke nasiha da shi ga al'ummar musulmi baki ɗaya, musamman matasanmu waɗanda wato suke cikin rafkana ga barin irin wannan alkhairi. Abin takaici shine yanzu in kana bin hanyoyi a wannan cikin wannan wata mai albarka, daidai lokacin da Allah yake cewa mu tashi mu nemi wannan alkhairin, kaga matasa 'ya'yan musulmi suna ta dukan bal akan tituna da daddare fa, da daddare, tunda ba za a yi da rana ba, to bara an ci an ƙoshi da daddare, maimakon a zo a nemi Lailatul Qadr kuma a dinga yawon dukan bal. Wannan abin kunya ne. Dan musulmi da kullum ake karanta maka Alƙur'ani, kana jin alkhairin da ke ciki, kana jin albarkar da ke ciki, ka zo ka nema, baka da tabbacin cewa za ka kai wata shekarar. In Allah ya sa kana da rabo ka dace ka samu, ya fiye maka alkhairi nan doke-doken bal a cikin dare, daren azumin Ramadan kuma daren Lailatul Qadri. Wannan ba dabara ba ce. Haka kuma wato sauran matasanmu da suke harkar daba, haka kwace-kwacen wayan nan, kai ana nan ana neman Lailatul Qadri, ana neman rahama, ana neman gafara, kana neman kai mutane sata, ko ka yanki mutane, ko ka mutane dabanci. Allah yana neman ka da rahama da gafara da yantawa. Daidai sanda ana can ana ta yanta waɗanda ake yanta, ana ta gafara ga wanda ake gafara, kai kuma kana ɓanɓaro wa kanka. A lokacin da za ka zo kai abin da za ka ce Allah ya yafe maka, ya yafe maka, a sannan kuma kake ɓanɓaro wasu laifukan da Allah baya gafarta su. Ina nufin abin da Allah baya gafarta wa haƙƙin wani.
Duk sanda ka ci haƙƙin wani, ka ƙwace wani waya ko ka yanki wani, ka yi wani dabacci, ka zuba masa da jini, to fa wannan laifin yana cikin laifin da Allah ba zai gafarta maka ba sai idan wannan mutumin ya yafe maka. Ka tafi da wannan laifin, ka ɗauke shi a cikin Ramadanu. A Ramadani ne za ka zo ka ɗauki abin da ka ɗauka, Allah ya wanke ka, kuma a ciki kake ɗiban laifuka. A yaushe za ka je ka wanke, Allah zai wanke ka? Ya kamata a ji tsoron Allah, a rabu da harkar daban nan, a nemi sana'a, a nemi abin da ke na alkhairi, a zo a tara hankali, a ji abin da Allah yake faɗa, a ji abin da manzon Allah yake faɗa, a nemi gafar Allah, a nemi shiryarsa. In kuma ka ji abin da aka faɗa, idan kun ji abin da aka faɗa, in kun ji kun bi, haka muke so. In kuma kun ji ba ku bi ba, to Allah ya san mun yanke muku hanzari. Kuma kamata yayi a wannan lokaci ku nemi addu'a kyakkyawa. Musulmi ya ce Allah ya albarka, makarantar nan ce Allah ya muku albarka. Amma duk wanda ya zo zancen Allah, shi ya bi abin da Allah yake so, ya zo ya gurfanar da kansa, ya bi abin da manzon Allah yake buƙata, Allah yana murna da shi, ya koma ka cuce shi, wallahi in yi maka baka addu'a sai ta kama ka. Kamata ya aini kyakkyawar addu'a ga wanda ya taso daga makarantu irin waɗannan. Amma idan mutum ya jawa kansa bakar addu'a, wallahi Allah sai ya amsa ta. Allah ya maganta mana.
إنا كنا منذرين.
Lalle mun kasance masu gargaɗawa a cikin wannan lokaci.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
A cikin wannan dare ne ake rarrabe dukkanin lamari mai hikima na daga arziki da ajalai da wasunsu.
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Lamari ne abin rarrabewa daga gare mu. Allah ya ce mun kasance mu ne muke aiko manzanni zuwa halittu.
رحمة من ربك.
Muke yin wannan don rahama daga Ubangijinka.
إنه هو السميع العليم.
Wallahi Allah ne mai jin maganganunsu, masani da aikin bayinsa.
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Allah ne mahalicin samai da gaske da abin da ke tsakaninsu. In kun kasance masu kankancewa, to ku ba da gaskiya da shi.
لا إله إلا هو يحيي ويميت.
Ba an bauta da gaskiya sai Allah, shine mai kashewa, shine mai rayawa.
ربكم ورب آبائكم الأولين.
Shine mahalicin ku, shine mahalicin iyayenku na farko.
بل هم في شك يلعبون.
Wanda sun kasance suna cikin wasanni a cikin kokonto da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين.
Ke sauraro gare su ya sallallahu alaihi wasallam a ran da sama take zuwa da hayaki bayananne, wanda hayakin da Allah zai jarabe su da shi saboda tsananin yunwa. Ba su ba da gaskiya da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, saboda haka Allah zai ɗanɗana musu wato yunwa su mutanen Makka. Ya zama saboda bala'in yunwan nan, idan suka ɗaga kan sama sai su nan ganin kamar hayaki ake nan, ka ba wani hayaki, musibar yunwa ce kawai, dan ba a ba da gaskiya da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
يغشى الناس.
Ya dinga lullaɓe mutane.
هذا عذاب أليم.
Wannan azaba ce ma abociyar raɗaɗi.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
Suka dinga cewa suna roƙon Allah ya yaye musu wannan azaba, in ya ba da gaskiya za su, in ya yaye musu za su ba da gaskiya.
أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين.
Allah ya ce ai wa'azin ba zai musu amfani ba bayan manzo mai bayyanawa ya zo ya kira su, amma ba su ba da gaskiya da shi ba.
ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Sannan suka ba da baya ga barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce wai shi abin da ya zo da shi na alkur'anin nan koya masa ake, wani ne yake koya masa shi yake zuwa da shi, sannan ma wai shi ba shi da hankali.
إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون.
Allah ya ce to za mu yaye muku azabar kaɗan, hakika ku masu komawa ne zuwa kafirci.
يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
A ran da muke damƙa babbar damƙa shine ran da muke ragargaza su a ranar Badar. Allah ya ce hakika mu masu azaba ne a gare su.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Wallahi mun jarrabu mutanen Fir'aun, manzo mai girma ya zo musu, shine annabi Musa alaihi salatu wassalamu.
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Ya ce ku bani bayan Allah in tafi da su ƙasar Sham, banu Isra'ila da kuke bautar da su kuna azabtar da su. Ku bani su in tafi da su ƙasar Sham, ni manzon Allah ne amintacce zuwa gare ku.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Kada ku yi girman kai ga ƙin biyayya gare ni, kuma ni zan kawo muku hujja bayananniya akan hujjata akan annabcina.
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Suka ce za su jefe shi, ce to ni na nemi tsari da Allah Ubangiji na Ubangijin ku, kada ku jefe ni.
وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
In dai ba ku ba da gaskiya da ni ba, to ku rabu da ni, kar ku ce za ku yi mun abin da yake na cutarwa kuma.
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Annabi Musa ya roƙi ubangijin sai ya ce, ya Ubangiji, lalle waɗannan mutane ne fa maɓannata masu yin shirka, ba za su ba da gaskiya da ni ba.
فاسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Allah ya ce, to shikenan, ka tafi da bayina wanda suka ba da gaskiya da kai cikin dare, za a biyo ku, za su biyo ku.
واترك البحر رهوا.
Idan kun zo za ku bar wannan kogi, to ku bar shi a cikin nutsuwa, kar ku tsorata, zan tsere da ku.
إنهم جند مغرقون.
Hakika su da za su biyo ku, mutanen Fir'aunu, mutane ne su zan nutsar da su a cikin wannan ruwa.
كم تركوا من جنات وعيون.
Sun bar da yawa daga cikin gonakai da idan nan ruwa da ke gudana suna ni'imtuwa da su.
وزروع ومقام كريم.
Da tsirrai da guraren zama kyawawa, duk Allah ya halakar da su, sun mutu sun bar su.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Da more daɗi wanda suke ni'imtuwa da shi a cikinsu, duk Allah ya baiwa mutanen Annabi Musa bayan ya halakar da su.
كذلك وأورثنا قوما آخرين.
Irin yadda muka baka labarin nan, irin wannan nima da muka ba su da jin daɗi, sai muka shafe mutanen Fir'aunu muka gada wasu mutanen daban, su ne Banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Da sammai da ƙasai ba su kuka akan mutuwarsu ba, irin yadda suke kuka idan aka ce mumini ya mutu. Daga ran da aka ce yau mumini ɗaya ya mutu, sammai da ƙasai kuka suke, ƙasa tana kuka cewa bawan Allah wane wanda ya saba zama a kaina, ya dinga nafulfulin alkhairi, ya dinga karatun Alkur'ani, yana salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana neman gafara Allah, yana yi, ina jin ƙanshi, yau na daina samun wannan. Sai ta kuka ita ƙasa, sama ta dinga kuka, bawan Allah nan da ake shigewa da aikin sa, ina ta jin ƙanshi, ina samun haske daga wannan aiki nasa, yau na daina ganin wannan ƙanshi, na daina ganin wannan haske. Wannan alƙiyama sun kasance masu gaskiya akan tashi alƙiyama.
أهم خير أم قوم تبع؟
Shin waɗannan mutane su ne suka fi ko kuwa mutanen sarki Tubbau? Shine As'adu Alhimyari.
Na'am.
Sayyidina Abdullahi bin Abbasin, Allah ya ƙara da gare shi, ya ce shi As'adu Tubba'u annabi ne. Ita kuma Sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara mata ya ce ba annabi ne ba, waliyi ne, mutum ne managarcin bawan Allah. Eh, to kuma wato wannan ɗin kamar ya fi ƙarfi fahimtar nan Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, cewa waliyi ne, sarki ne shi, Allah ya ba shi mulki fafaɗa, saboda wato daga irin abin da yake na tarihinsa, ya ƙudur aniya ya ce sai ya rusa Ka'aba, kuma sai ya je Madina, sai ya rugurguza Madina, saboda yana jin Ka'aba ɗaki ne na Allah kuma ya ta ji hankalin mutane. To sai shirya cewa zai je ya rusa ɗakin, sannan kuma zai je Madina ita ma ya kace kace da ita. To sai malamansa wanda suke da hange-hange sai gaya masa cewa to fa Ka'aban nan ɗakin Allah ne, kuma babu wanda yake nufin wannan ɗakin da mummuna face sai Allah ya halaka shi. Ita kuma Madina wani gari ne wanda annabin ƙarshe da Allah zai aiko nan zai hijira, a nan zai rayu. Saboda haka waɗannan guraren guda biyu, duk mutumin da ya nufe su da mummuna, Allah ba zai bar shi ba. To yana jin wannan sai tuba, ce ya tuba, ya tuba. Sai ya shirya riga ta ƙasaita, shine farkon wanda ya fara wa Ka'aba riga. Aka ɗinka riga mai ta ado, aka ɗauka aka je aka sa wa Ka'aba. To kuma Madina ita kuma sai ya ɗauki wasiƙa, sai ya rubuta takarda, ya ce daga ni Tubba'u sarkin Yaman zuwa ila Muhammadin Rasulullahi. Ya rubuta abin da ya rubuta cikin wasiƙan nan, ya ce ni sunana As'adu Tubba'u, ina shaida maka cewa ban yi zamani da kai ba, amma ina tabbata maka cewa na ba da gaskiya da kai, na yarda da abin da ka zo da shi na risala, kai manzon Allah ne, na yarda da Allah da ka zo da shi guda ɗaya, na ba da gaskiya da cewa kai Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ce kuma ina so ka rubuta ni daga wanda suka ba da gaskiya da kai, ka sa ni daga wanda za ka ceta in alƙiyama ta yi. Ya rubuta wannan wasiƙa ya ba da ita, ya ce ga ta nan, ya tashi wasu daga cikin 'ya'yansa sai su je su zauna a Madina. Idan sun zauna a Madina, ga wasiƙar nan ya sa ta a cikin adaka, a dinga gadanta. In sun mutu 'ya'yansa su gada, in sun mutu 'ya'yansa su gada. Ana ƙirga shekaru sai da aka samu shekara 1000 sannan manzon Allah ya bayyana. Wato shi As'adu shi ne mutumin da tarihi ya tabbatar da cewa Ya ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin manzon Allah ya bayyana da shekara 1000, ya ba da gaskiya da shi. Saboda haka ran da Allah ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan wasiƙa da wannan adaka ana gadanta, ana gadanta, ana gadanta, har ta faɗo hannun wato sahabin nan Abu Ayyub al-Ansari. Sai na Abu Ayyub al-Ansari shi ya ɗauko wannan adaka, aka kai ta, aka buɗe ta a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aka buɗe, manzo Allah ya karanta takarda, ce to na karɓi abin da ka faɗa. Wani maka alƙawarin cewa in Allah ya tashi wani alƙiyama zan cece ka. Shine Asadul Himyari, shine Tubba'un da ake faɗa. Allah ya ba mu albarkacinsa.
والذين من قبلهم أهلكناهم.
Da wanda suke gaban su mun halakar da su.
إنهم كانوا مجرمين.
Hakika su sun kasance mabannata.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Amma halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu don wasa ba, sai dan a kafa hujja da su akan samuwar Allah da kuma ganin girman Allah.
ما خلقناهما إلا بالحق.
Amma halicci sammai da ƙasai ba sai da gaskiya.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin haka.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
Wallahi ranar rabe hukunci lokacin talikai ne baki ɗaya.
يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
A ran da wani mataimaki ba zai wadatar da komai ga wanda zai taimaka ba, sannan bayi ba za a hana musu azabar Ubangiji ba.
إلا من رحم الله.
Sai dai wanda Allah ya ji kansu daga muminai, su ne wanda suka ba da gaskiya da Allah.
إنه هو العزيز الرحيم.
Wallahi Allah shi ne mabuwayi mai rahama ga bayinsa.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Wallahi bishiyar zaƙumu ita ce abincin masu saɓan Allah, 'yan wutar jahimu.
كالمهل.
Ita ta kasance misalin kamar dago-dago na ruwan zaiti.
تغلي في البطون.
Tana ta farfasa a cikin cikin wanda suka ci da gare ta.
كغلي الحميم.
Tana rugugi irin rugugin nan na tukunyar ƙarfe.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Ana cewa da wanda aka jefa cikinta, za a jefa cikinta, ku kama shi ku jefa shi zuwa tsakiyar wutar jahimu.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Sannan idan kun shigar da shi wutar jahimun nan, ku ɗebe ruwan zafin ta mai tsananin ƙonewa, ku kwarara shi daga tsakiyar kansa zuwa ƙafafuwansa. Ana yi masa haka ana cewa ɗanɗani wannan bala'in.
إنك أنت العزيز الكريم.
Hakika kai ai ka ce kai ne mai girma kuma kai ne mabuwayi a faɗaka a duniya ko?
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Ana cewa to yau wannan abin da kuke cikinsa a yau shine abin da a duniya kuke cewa babu shi.
إن المتقين في مقام أمين.
Amma a wannan hali wallahi ma abota tsoron Allah sun tabbata a cikin gurin zama amintacce.
في جنات وعيون.
Aljanna zama da idan da ruwa da suke gudana cikinta.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Suna sanya kayan ado na sundusu da istabarku, abin da yake mai siranta na daga dibaji, kuma suna kallon fuskokin junansu.
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Yadda makadar wannan haka muka ɗaura musu aure da 'yan matan aljanna masu gada-gadan idan duna, baƙin baƙi irin, fari kuma fari fat.
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Suna kira a kawo musu dukkanin kayan marmarin da ke aljanna, suna amintattu daga yankewar wannan kaya a gare su.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقيهم عذاب الجحيم.
Ba za su ƙara ɗanɗana wata mutuwa ba sai wannan mutuwa farko wadda suka sha, kuma Allah ya kiyashe su azaba wata jahimu.
فضلا من ربك.
Wannan ya tabbata dan fifiko daga Ubangijinka.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan abun ambato shine rabo mai girma.
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Hakika mun hore wannan alkur'ani da harshen ka ya sallallahu alaihi wasallama na Larabawa, dan mutane su dinga fahimtar ma'anoninsa kuma su ba da gaskiya da shi.
فارتقب إنهم مرتقبون.
Kai sauraron halakar su, su ma suna sauraron taka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
حميم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Saukar da alkur'ani ya tabbata daga Allah mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Wallahi a cikin sammai da ƙasa akwai ayoyi ga bayi masu ba da gaskiya da Allah.
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Haka ma cikin halittarku, a cikin halittarku ma akwai ayoyi da Allah ya binne, tun daga ruwan nuɗufa da Allah ya samar da mutum da shi, aka canja shi gudan jini, tsoka, ƙashi, cikar halitta, busa rai. Sannan bayan mutum ya samu ɗin kuma abin da aka cunkusa a cikin mamakin Allah, a cikin ganinsa, a cikin kunnensa, a cikin gashinsa, a cikin harshensa, a cikin haƙoransa, a cikin hannayensa, a cikin farcensa, a cikin hanjinsa, a cikin zuciyarsa, a cikin ƙodarsa, a cikin Ƙashinsa. Duk waɗannan abubuwa kowanne idan ka ɗauko za ka bar da mamakan Allah wanda ba su da iyaka a ciki.
لقوم يوقنون.
Amma ba kowa ne ke gane wannan ba sai mutane masu kankancewa da mamakin Ubangiji.
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Haka ma sassaɓawa dare da rana da kuma abin da Allah yake saukowa na arziki ne daga ruwa da waninsa. Allah ya kira ya ƙasa da wannan ruwa bayan ta bushe da cancanjawa na iska, wani yayi ta zo da zafi, wani lokaci da sanyi, wani lokaci daga arewa, wani lokaci da kudu. Akwai ayoyi ga mutane masu hankalta da kuma ba da gaskiya da Allah.
تلك آيات الله.
Waɗannan ababen ambato ayoyi ne na Ubangiji.
نتلوها عليك بالحق.
Za mu labarta su da gaskiya gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟
Da wanda zance ne bayan Alkur'ani da ayoyin Ubangiji za su ba da gaskiya musu ba da gaskiya da su ba?
ويل لكل أفاك أثيم.
Azaba ta tabbata ga dukkanin wanda yake mai kage ko mai yawan saba Ubangiji.
يسمع آيات الله تتلي عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها.
Yana jin ayoyin Allah ana karanta su a gare shi, amma sai ya zarce akan kafircinsa yana mai girman kai, kai ka ce bai taba jin su ba.
فبشره بعذاب أليم.
Wannan kai masa albishir da azaba mai raɗaɗi.
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزؤا.
In ya ji wani abu daga ayoyinmu na Alkur'ani sai ya riƙe su abin izgili gare su.
أولئك لهم عذاب مهين.
Wannan azaba mai wulakantarwa ta tabbata a gare su.
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء.
Jahannama tana nan tana jiran su. Abin da suka aikata da suka tara na dukiya da aiki ba zai wadatar da su komai ba, sai da ababen bauta ba Ubangiji ba.
ولهم عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata gare su.
هذا هدى.
Wannan abin da nake akan sa na Alkur'anin nan shine shirya.
والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Wanda suka kareta da ayoyinmu, azaba abin ninkawa mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ne Allah da ya hore muku jirage don ku dinga tafiya da jiragen ruwa a cikinsu da umarninsa a cikin koguna, ku dinga nema daga arzikinsa, daga fifikonsa, sannan ku dinga gode wa ni'imominsa.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه.
Ya hore muku duk abin da ke cikin samai da ƙasai, rana da wata da taurari da ruwan da ke cikinta da waninsa, dukkaninsu hidima suke muku. Da kuma abin da ke cikin ƙasa na daga dabba da bishiyoyi da tsirrai da ƙoramai da waɗansu, dukkaninsu hidima suke muku.
إن في ذلك إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Da abubuwan da aka ambata ba ruwan Allah, ba ruwan Allah da su, ba abin da za su yi Ubangiji. Ba ruwan Allah da rana, ba ruwan Allah da wata, ba ruwan Allah da taurari, ba ruwan Allah da ruwan sama, ba ruwan Allah da dabbobi, ba ruwan Allah da bishiyoyi, ba ruwan Allah da tsirrai, ba ruwan Allah da ƙoramai, duk saboda mu yi su.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga mutane masu yin tunani cikin su.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
Ka faɗa waɗanda wato suka ba da gaskiya da Ubangiji su dinga neman gafara Allah ga waɗanda ba sa wa'azantuwa da kwanakin Ubangiji.
نعم، ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
Dan Allah ya saka wa mutane da abin da suke aikatawa.
من عمل صالحا فلنفسه.
Wanda ya aikata kyakkyawa, sakamakon kyakkyawa ya tabbata a kansa.
ومن أساء فعليها.
Wanda ya munana, sakamakon munanawa ya tabbata a kansa.
ثم إلى ربكم ترجعون.
Sannan zuwa Ubangijinku ake mayar da ku dan ya saka muku.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوءة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
Wallahi mun bai banu Isra'ila Attaura da hukunci da shi tsakanin mutane, sannan mun ba su annabci ga Annabi Musa da Annabi Harunu, sannan mun arzuta musu da dada na abin halattawa irin su mannu da salwa, mun fifita su akan alam ɗin zamanin su.
وآتيناهم بينات من الأمر.
Mun ba su bayani daga lamari da ake da buƙatuwar bayani zuwa gare shi na halal da haram.
فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Amma ba su dinga sassaɓawa ba sai bayan da ilimi ya zo musu, sai dinga wannan saɓani da shishigi tsakaninsu.
إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Lalle Ubangijin ka yana hukunci tsakaninsu a ran alkiyama a cikin abin da suke yin saɓani a cikinsa.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها.
Sannan muka sanya ka ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a bisa tafarki na daga lamari na shari'ar musulunci da muka baka, sai ka bi shi.
ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Kar ka daka ta san zuciyar waɗanda ba sa sanin bautar Ubangiji.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا.
Wallahi su ba za su iya wadatar da kai komai daga azabar Allah ba.
وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض.
Kuma wallahi azzalumai shashin su mataimakan shashi ne.
والله ولي المتقين.
Shi ku Allah shine mataimakin muminai.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Shi wannan Alkur'ani hujjoji ne ga mutane da hukunce hukunci da shari'a da rahama ga mutane masu kankancewa da tashin alkiyama.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Ko kuma waɗanda suka aikata ayyuka miyagu, suke kafirci, suke saba wa Allah, suna ganin cewa za mu sanya su daidai da wanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata ayyuka kyawawa? Ba za su zama daidai ba.
سواء محياهم ومماتهم.
Mutuwarsu da rayuwarsu ba za ta zama daidai ba.
ساء ما يحكمون.
Ke wallahi wannan hukunci da suke na cewa za a daidaita mumini da kafiri, wannan hukunci ya munana.
وخلق الله السماوات والأرض بالحق.
Allah ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya.
ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Dan a saka wa kowace rai da abin da ta aikata da aikinta, sannan bayi ba za a zalunce su a tauye musu abin da yake na hasana su ko ƙara musu abin da yake na mummuna aikinsu ba.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه.
Ba ni labarin wanda ya maida wato son zuciyarsa ya zama shine Allahnsa.
وأضله الله نعم.
Yanzu wannan ya zama akan shari'a? Wanda ya maida son zuciya shine Allah, abin da zuciya take so shi zai yi, wannan abin zai zama kan shari'a ba.
وأضله الله على علم.
Allah ya ɓadda shi a bisa ilimi da gare shi.
وختم على سمعه وقلبه.
Ya ɗaure a cikin jinsa da kuma zuciyarsa da kunnensa, ba zai iya ganin gaskiya ba, zai iya jinta ba.
وجعل على بصره غشاوة.
Ya kawo toshiya ya saka a cikin ganinsa, ba zai iya ganin gaskiya ba.
فمن يهديه من بعد الله؟
Ba wanda yake da ikon da zai shirye wannan sai Ubangiji.
أفلا تذكرون.
Me yasa ba kwa wa'azantuwa?
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر.
Masu musun tashin alkiyama suke cewa babu wani abu kawai sai rayuwarsu da yawa da suka yi a duniya, sun rayu kuma sun mutu, za su sake rayuwa da idan suka haihu, wato haihuwa ita ce wata shine ƙara rayuwa a gurinsu a riya wasu. Babu abin da yake halakar da su wai sai zamani.
وما لهم بذلك من علم.
Ba su da wani ilimi na wannan zance da suke faɗa.
إن هم إلا يظنون.
Ba su kasance cikin komai ba sai cikin zato.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Idan ana karanta musu ayoyinmu na Alkur'ani masu bayyanannun ma'anoni masu nuna ikonmu da ƙudurarmu, sai su dinga ba su wata hujja illa su dinga cewa a zo da iyayensu a tashe su suna rayayyu, in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai gaskiya.
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Shi ne Allah ne sarkin da yake raya ku kuna nudufa kuna ruwan mani, sannan ya busa rai a cikin ku cika halittar ku, sannan yake kashe ku lokacin ƙarewar ajalin ku, sannan kuma ya sake tashin ku idan alkiyama ta yi, wadda ba ku kwanto cikin wannan rana.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawa yawan mutane ba sa sanin haka.
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Mulkin samai da ƙasa ya tabbata ga Ubangiji, a ran da alƙiyama take tsayawa a ran nan ne maɓarnata suke taɓewa.
وترى كل أمة جاثية.
A ran nan kake ganin dukkanin al'ummatai suna durƙushe akan gwiwoyinsu.
كل أمة تدعى إلى كتابها.
Kowace al'umma ana kiranta ya zuwa sakamakon aikin nan nata wanda za a bata ko da hannun dama ko ta hannun hagu.
اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Ana ce da su a yau ne ake saka muku da abin da kuke aikatawa na alkhairi ko sharri.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق.
Wannan littafinmu ne da ke bayyana sakamakon aikin ku kuma yake muku furci da gaskiya.
إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Allah ya ce lalle ya kasance yana tabbatar da dukkanin abin da kuke aikatawa, kyakkyawa ko mummuna.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته.
Amma waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyakkyawa, waɗannan ubangijinsu yana shigar da su a cikin aljannarsa.
ذلك هو الفوز المبين.
Wannan shine rabo bayyananne.
وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
Amma kafirai ana cewa da su, shin ba ku kasance ana karanta muku ayoyina ba na Alkur'ani, ana karanta su gare ku, sai kuka dinga girman kai kuka kasance mutane kafirai?
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة.
In an ce da ku alƙawarin da Allah ya yi na tashin alƙiyama fa gaskiya ne, Alƙawari gaskiya ne, ba shakka cikin tabbatar tashin alƙiyama, sai ku dinga cewa ba ku san ma meye alƙiyamar ba.
إن نظن إلا ظنا.
Kuna cewa ba ku zaton komai, ba ku zaton wani abin da ya shafi alƙiyama, kawai sai dai zato.
وما نحن بمستيقنين.
Suna cewa su ba su kankance da wani abu shi tashin alƙiyama ba.
وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Mummunan sakamakon abin da suka aikata ya bayyana a gare su a ranar lahira, sannan kuma abin da suka kasance suna wasa da shi, suna izgili, yau kuma gashi ya sauka a kansu.
وقيل اليوم ننسيكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا.
Sai aka ce a yau, Allah yana cewa yau zan bar ku a cikin azaba irin yadda kuka manta da yin aiki wanda za ku gamu da ni lami lafiya a wannan rana.
ومأويكم النار.
Wuta ce makomarku.
وما لكم من ناصرين.
Ba ku da masu taimakon ku za su hana azabar Allah nan gare ku.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزؤا وغرتكم الحياة الدنيا.
Wannan musiba ta same ku domin kun mai da ayoyin Allah na Alkur'ani abin wasanni da su, sannan kuma rayuwar duniya ta ruɗe ku har ya zama kun mutu kuna cewa ba tashin alƙiyama, babu hisabi.
فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
A yau ba za a fito da su daga cikin wuta ba in suka shiga, sannan ba za a zarge su ba, ballantana su kare kansu.
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين.
Godiya ta tabbata ga Allah, mahalicin sammai da ƙasai, mahalicin talikai baki ɗayan su.
وله الكبرياء في السماوات والأرض.
Jin girma ya tabbata ga Allah a cikin sammai da ƙasai, shi kaɗai ne mai jin girma.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mabuwayi, shi ne mai hikima cikin tsarinsa. Alhamdulillah. Ya ce 10 ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Badun in
ربنا هب لنا من آياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu, ma'abota bukatu Allah ya biya bukatunsu, wanda suke mana wasiya maza da mata Allah ka biya bukatunsu, albarkacin mu Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kasar mu Allah ya kwantar da hankulan mu, abin da zai tashi hankalin mu a cikin ta Allah ya mana maganin sa. Mu ci gaba da addu'a zuwa ƙasar Sudan da Palestine, Allah ya kawo luɗufi, abin da ke gudana a cikin zubar da jinin musulmi Allah ya tsaye da shi. Kuma alhamdulillah, albarkacin addu'a an fara samun wato alamar yayewa, domin wannan juma'a da ta wuce masallacin mu na a Sudan, Omdurman, wanda an wata 5 ba a sallah a ciki, amma wannan juma'a an yi sallar juma'a a ciki. Masallatai da yawa sun fara dawowa albarkacin addu'a. Sai mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo yayewa. Falasɗin Allah ya tsira da musulmi bisa wannan kisa na kuma da ake musu. Albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu shaida wa Allah bukatun mu keɓantattu. Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana.